السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأئذ أبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yawa masu girma, barkamu da safiyar Talata, 4 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, 4 ga watan March, meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Idan ba manta ba, jiya mun shiga Suratu Yusuf, sura da ke karanta da aqida islamiyya da kuma yadda za a yi zamantakewa tsakanin 'yan uwa da dangi da makwabta, da kuma karantar da mu cewa duk yadda kake, inda Allah ya ma ni'ima, za ka samu masu hasadarka. To amma hasada ga mai rabo taki ce, kaman kana zuba mutum fertilizer ne. To jiya mun kwana aya ta 18, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Mun ga episodes na wannan tarihi tun daga episode 1, tattaunawar Annabi Yaqub da ɗansa Yusuf sanda yake ƙarami: ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamar ra'aytum li sajidin. Muka zo kan episode na biyu akan mitin da 'yan uwansa suke na cewa babansu ya fi son Yusuf, don haka ya za su yi su kawar da shi, ya za a yi fuskan ko ainihin hankalin babansu ya dawo gare su. إذ قالوا ليوسف أو أخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال بعيد، لفي ضلال مبين. Aka gama wannan episode, aka zo episode na uku, zancen dawo suna neman izini wajen babansu ya ba su ainihin dama su tafi da Yusuf wajen kiwo. Ya abati, ya abana, malaka la ta'amanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun, arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. A gama wannan suka ci nasara. Episode na biyar shine tafiyar su, na huɗu shine tafiyar su wajen inda suka jefa shi rijiya. Bayan sun jefa shi rijiya, sannan suka dawo, waja'u abahum isha'an yabkun, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b. Suka ce kura ta cinye shi, amma wata irin kura ce mai wayo da ta cinye Yusuf yana ƙaramin nan, sai da ta cire masa riga ta ajiye, sannan kuma sai ta cinye shi, jinin da yake fita daga jikinsa kuma ta ɗauko riga ta shashafa mata ta ajiye. Da haka da ganin riga da ce ƙala bal sawwalat lakum anfusukum amra, ku dai ku ce haka haka zuciyarku ta ƙawata muku, ba abun da ya dace da ni, fasabarun jamilun, sai in haƙuri, haƙuri mai kyau. Muka yi bayani menene haƙuri mai kyau, shine mai da al'amari zuwa ga Allah ta'ala. Wannan shine fasabarun jamil, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Yace Allah shine mataimaki mai taimaka mu, mai kawo man agaji akan abin da kuke siffantawa cewa kura ta cinye ɗana Yusuf. Wannan ba haka yake ba. To yanzu za mu shiga episode na biyar. Waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To yanzu an jefa Yusuf alaihi salatu wassalam a cikin rijiya, kuma sun yi niyyar su kashe shi, Allah bai ga dama ba. Sun je su jefa masa dutse, Yahu zai ce a'a. Wa wahaina ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha. Muka yi masa wahayi cewa zaka zo ka ba su labari wannan mummunan aiki da suka aikata maka. Wahum la yash'urun, a wannan lokacin ba za su gane ka ba. To in sun tafiyar su, baba an yi ta nema ba ga Yusuf ba. Isra'iliya suna cewa wai Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alayhi salatu wassalam ya fita daji, aka tara masa kurayen wannan zamani na wajensa, yana rantsar da su waye ci masa ɗa. Wannan Isra'iliyat ne, watan zance ne na Banu Isra'il, Yahudawa suka ƙirƙiro shi. Kuma kowace kura in ta zo sai ta ce idan ta ci, in ita ta ci ɗansa Yusuf, Allah ya kai ta zamani da mata ke fita tsirara. Namun kenan. Kaga ashe mummunan zamani kenan. To yanzu Annabi Yusuf yana cikin rijiya, ga duhun rijiya, ga yunwa, ga kishirwa, ga shi cikin halin kakani kai. Duk da yake cewa sun ce shi Yahuzan nan, watan wannan wanda yake tausaya masa, wanda Allah ya ɗaga zuriyarsa dalilin kyautatawarsa, aka ce bai gushe ba sai da ya dinga satar hanya, yana sulalewa ya je ya kai wa Annabi Yusuf abinci. Sai ya sa a wannan gugar, sai ya kira sunansa, sai ya miƙa masa abinci, amma baya da ikon ya fito da shi don ya san halin 'yan uwansa. To yanzu ga matafiya, mu ɗauka shi ne episode namu. Yanzu ga matafiya nan, caravans, 'yan kasuwa za su tafi kasuwanci, kuma ta nan suke bi, ta inda wannan rijiyar suke bi, kuma a nan sun saba ibar ruwa a wajen. To sai gashi sun zo kuma kamar yadda waɗancan ke cewa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku jefa shi a cikin duhun rijiya, yaltaqitu ba'd as-sayyarati, sai sashe waɗansu daga cikin matafiya 'yan kasuwa. Amma la ya sashen matafiya 'yan kasuwa ya tsince shi ya tafi da shi. In kuntum fa'ilin. To ga kuma abin da suka faɗa ɗin ya tabbata, sun san cewa hanya ce ta 'yan kasuwa. Shine Allah yake ba mu labari, ku kalla kamar ga sunan waja'at sayyaratun, sai ga matafiya sun zo. Matafiya caravans, 'yan kasuwa, shi yasa ake kiran mota sayyara, wata abun tafiya, domin watan an rasa sunan ma da za a bata, shine sai aka bata sayyara, watan abun tafiya. Fa arsalu waridahum, waɗannan matafiya da suka zo sai suka aika wanda yake nemo ruwa a cikinsu, watan suka aika wani daga cikinsu ya je ya samu masa ruwa a cikin wannan rijiyar. Da ya je kuwa fa'adla dalwahu, sai ya tsumbula watan gugarsa a ciki, tunda dama akwai guga da ake iban ruwa da ita a wannan rijiyar, sai ya tsunduma ta. Yana tsunduma ta, ta je cikin ruwan nan. Annabi Yusuf akwai wani ɗan dutse a cikin ruwan, ya ɗan hau kansa yana jiran ikon Allah. An dai gaya masa cewa la tunabbi annahum bi amrihim hadha, amma ba sai yaushe ne zai fita ga wannan hali ba. Yana zamansa, ga duhun rijiya, ga sauro, ga sanyin ruwa, ga yunwa, ga kishirwa, sai ga guga ta faɗo. Yana ganin sai ya cafke gugar, sai ya riƙe ta. Shi wannan mai jan ruwa ya dinga jawo ruwa, yana ta jawowa, sai ji abu ya yi nauyi. Aka ce sai ya kira abokansa, ku zo ku taimaka man. Aka zo aka jawo gugar nan, sai ga an fito da wani santalelen yaro kyakkyawa, extraordinary handsome, gashi kyakkyawan gaske. Yana ganin su ce ya bush kala, sai ce ya bushra hadha gulamun, kai wannan abun farin ciki ne gare mu, ga wani yaro mun samu.
Shikenan dangin aka taro ana ta kallon Annabi Yusuf. Daga ina wannan yaro? Sai suka ƙofa, suka ba shi abinci, suka zaunar da shi, suka je suna mitin, yaya za mu yi? Kaga a ƙa'ida ai ya kamata tunda suna kusa da ƙauyuka su je su nemi mai wannan yaron, domin ai ba a tsintuwar ɗan adam. In ka tsince shi kuwa a shari'a ce aka nemi iyayensa. Har ma malaman fiqh suka ce idan an yadda yaro ƙarami, in ka tsince shi, ko da kana son ka yi adopting nasa, sai ka je ka kafa shaida. Ka je wajen alkali ko sarki a rubuta wasiƙa, a rubuta cewa gashi ka tsinci yaro a wuri kaza, a wuri kaza, lokaci kaza, kuma wannan yaron ga abun da ka tarar tare da shi, akwai jaka, akwai riga mai siffa kaza, akwai a jikinsa akwai alama kaza, in akwai wani tabo a jikinsa duk a rubuta, saboda shi ne za a iya gane iyayensa. Waɗansu za su ce ɗansu ya ɓata, in an je sai a ce a ba su ɗansu. A ƙa'ida kuma ta shari'a ba ka ainihin kama ɗan adam a tsintuwa ka je ka sayar da shi a matsayin bawa. Wannan shari'a musulunci ta hana. Ar-rasul sallallahu alaihi yake cewa Allah ya ce thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyama, mutane guda uku ni zan yi shari'a da su ranar kiyama. Na farko ya ce man utiya bi fagadara, duk mutumin da aka bashi amana saboda ni ya ci amana, to ni zan yi shari'a da shi. Sannan sai ce wa man ba'a hurran fa akala thamana, da duk mutumin da ya sai da mutum da yake ɗa ya ci kuɗin, to Allah ya ce shi zai yi shari'a da shi ranar kiyama. To amma ta yi a shari'ar su zuba haka ba ne, amma a ƙa'ida na shari'a in ka tsinci yaro za ka nemi iyayensa. Idan ba a samu ba, in kana iya renonsa kai, in ba ka iya ka kai gidan marayu ko gidan sarki ko gidan alkali, ita hukuma dole ne ta aje shi, dole ne ta samar da wanda zai aje. Ta ga dama ta ce to ta wajabta maka riƙe shi ko a sa wani ya kula da shi. Amma kana da iko idan ka haɗu da iyayen yaron nan ka ce to ga ɗanku na tsinta, amma gaskiya kafin yanzu na kashe mai kuɗi, na ci da shi, na shayar da shi, na mai tufafi, na kai shi asibiti, kuma ku biya ni. Kuma wajibi ne a biya ka sai in ka yafe. Wannan baka ci haram ba, domin hidima kai wa ɗansu. To yanzu ga sun tsince wannan yaron, yanzu suna mitin me ya kamata su yi, kawai sai suka yanke shawara mu je da shi kawai mu sayar da shi a matsayin bawa, mu ce bawanmu ne, domin da ganin wannan yaron an san ba mu muka haife shi ba, dan ba mai kama da shi a cikinmu. Sannan na biyu muna tsoron kada iyayensa su zo mu yi hasara, su ƙwace ɗansu tafiya su, kaga mun yi hasara. Don haka sai suka yi gaggawa, ba su ko tsaya wani abu, kawai suka tafi, ba su zame ba ko ina sai a Masar. Suna zuwa Masar, Allah ya ce wa asar ruhu bida'atan, sai suka sayar da shi da 'yan kuɗi ɗan kaɗan. Wata 'yan ce bida'a, wata abin da bai taka karya karya ba, saboda me? Koma dai ba komai, a banza suka tsinta, kayan bola ne. Ba ga ɗan bola yadda suka a ɗauki ƙarfen nan na gwamnati da ake rufe titi a ji a sayar da shi ₦500. Wani bakanike yana gaya mana akwai wani ƙarfe da aka kawo gyaran mota, ɗan bola ya zo ya ɗauke shi, ƙarfen nan 250,000 yake, amma aka je aka sai 250. Kayan bola. Ɗan bola bai yi ba. Allah ya raba mu ɗan bola. Shi ya saka ya kamata lalle ku sa ido akan masu bolan nan, don kasu bola ku, don ba bola kaɗai suka kwasa ba, in sun shiga, in sun samu dama har abun da yake abin nan za su ɗauka. To in su abun da ya sa suka sayar da shi cikin arha, saboda ba wahala suka sha ba, kamar yadda mai kayan bola ba wahala tsinta yayi. Wa asaruhu bida'atan, suka sayar da wannan Annabi Yusuf alaihi salatu wasai kuɗin da bai taka karya ya karya ba. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah kuma shine masanin abun da suke aikatawa. Sai ya ce me?
وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
To sai bayani na me ya aka sai ce wa sharahu bi thamanin bakhsin, sai suka sayar da shi watan a can wa asaruhu bida'atan, suka kama shi ya zama cikin kayan tafiyar su. Wallahu alimun bima ya'malun, Allah shine masanin da wanda suke aikatawa. Wa sharahu bi thamanin bakhsin, sai suka sayar da shi da kuɗi kankani, Kuɗin da bai taka karya karya ba, da rahima ma'adudatin, yan dirhamomi yan kaɗan ƙirgaggu suka ba da Annabi Yusuf, aka ba su shi. Suka kai shi kasuwar bayi, aka zo wannan ya taya, wannan ya taya, har aka zo cikin ikon Allah sai ga prime minister na Masar, ga ainihin prime minister na Masar ya zo, ya biyo ta hanyar ainihin inda ake sai da bayi, ba ma bawa zai sayi ba. Amma Allah yakan yi hikima na wasu lokuta ya tura ka bi wani waje don ka zama savior ga wani abu. Ce da ke ce to shikenan, abinda Allah ya kawo kenan. Kuma daga nan na jiyo na sake tafiya ta, ban shiga kuma Kubwa din ba. Don haka Allah yakan yi ikon sai ya tura ka don akwai arzikin wani ko wani zai ka zama dalilin fitar wani daga wani hali. Yanzu kaga prime minister zagaye gari yake, amma gashi ya biyo ta kasuwa bayi, yana bi sai ga an yi cincirindo ana kallon wannan yaro a matsayin bawa. Ya ce me yake faruwa? Tunda an taru kowa gashi kallonsa yake, gari an cika, daga nesa zuwa ake ta yi kallon Yusuf alaihi salatu wasallam. Yana zuwa sai ya ga wannan yaro, sai ya ga ya burge shi. Shikenan sai ya ce nawa? Aka ce kaza, sai ba da highest bidding, ya zama highest bidder, aka sayar masa. Shikenan ya ɗauki wannan yaro ya tafi da shi. Wa kanu fihi min az-zahidin, sun kasance ainihin masu ainihin watan kaman zuhudu, shine kaman masu wadatuwa da abu ɗan kaɗan da wannan yaro da suka sayar. Amma wa ya saye shi? Prime minister. To yanzu prime minister ya sai yaro. Kaga wannan yana ga cikin falala da Allah ya wa Annabi Yusuf. Bai faɗa hannun talaka ba, ya fito wahalar 'yan uwansa da yunwa ta ainihin watan da ya fama da ita a cikin rijiya da sauro da sauransu. Gashi kuma ya yi makoma mai kyau a yanzu. A cikin bayin ma ya samu makoma kyakkyawa, ita ce ya fada gidan prime minister. To da prime minister ya shigo da shi, sai matarsa wadda Isra'iliyat Yahuda suke cewa Zulaikha, ita muke cewa Zali, ko Hausa ce Zali, ko mu ce Zulai, ajiya Zulai. So Zulaikha shine sunanta. Mata ce kyakkyawa kuma yarinya, amma ba taɓa haifuwa ba. Ga prime minister baya haifuwa watakila. Tana ganin Yusuf kawai sai ya ɗasa mata ta taɓa mafarkin wannan yaro. Duk yanda aka yi akwai inda ta san shi. Wani lokaci Allah ya kai ma mafarki ba ka ganin sai bayan shekaru masu yawa. Wallahi a shekarar nan na je wani wuri a Saudi Arabia wanda na yi mafarkin shekara 20 da suka wuce, wallahi sai a kai wannan shekarar. Kuma ina zuwa wajen abin ya faɗo man. Da haka tana ganin Yusuf alaihi salatu wassalam sai ta fara tunanin wannan akwai inda na san shi, ko ma yaya dai akwai wata alaƙa. Sai ta tuna mafarki ta yi. Shikenan sai mijin ya ce to wannan yaro ana sayar da shi bawa ne, na gan shi sai na ga yayi kyau in sayo maki shi. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa qala alladhi ishtarahu min Misra, sai wannan da ya saye shi daga kasuwan bayi daga cikin mutanen Masar, watan Azizu Masar, watan shi prime minister na Masar, sai ya ce limra'atihi, ga matarsa Zulaikha according to them, ya ce akrimi mathwahu, ki kyautata mazauninsa. Bi ma'ana wannan yaron da gani ya fito daga noble family, da haka gashi nan na sayo shi matsayin bawa na baki shi, amma da Allah ki kyautata makomarsa, ki ba shi mazauni mai kyau. Asa an yanfa'ana, tabbas ko kuma watakila nan gaba zai amfane mu.
Aw nattakhidahu waladan, ko kuma tunda ni da ke ba mu da ɗa, Allah bai ba mu haifuwa ba, mu riƙe shi matsayin ɗanmu mana. Ta ce to yayi, ya zama ɗan sarki kenan, ya zama ɗan prime minister. Ya ce wa kadhalika makanna li Yusuf, Allah ta'ala ce haka dai muka ainihin zaunar da Annabi, muka ainihin watan tabbatar da Annabi Yusuf fil ardi, a cikin ƙasa, walinu'allimahu min ta'wil al ahadith, kuma domin mu karantar da shi fassarar mafarkai. Dama Annabi Yaqub a can ma ya fassara haka ɗin, cewa mafarkin da yayi yana daga cikin abun da Allah zai basa shine zai sanar da shi fassarar mafarki. Wallahu galibun ala amri, Allah marinjaye ne akan al'amarinsa. Duk abun da ya ce zai yi, ba wanda ya sai hana shi. In ya ce wani zai zama kaza, wallahi baka isa ba. In ya ce ba zai zama kuma baka isa ba. In ya ce kaza zai faru, ba wanda ya sai hana. In ya ce ba zai faru, ba wanda ya sai hana. Shine marinjayi, galibun ala amrihi, marinjayi ne akan al'amarinsa. Duk abun da ya sa gaba sai ya cin masa shi. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, amma da yawan mutane ba san da haka ba, suna ganin ƙarfin su zai ba su, ko za su iya hawa ne, ko za su danna wane, ko za a karya wane, ko za a yi ma wane kaza. Allah baya ba abun da yafi ƙarfinsa. Sai ya ce me?
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To yanzu Annabi Yusuf ya zama ɗan sarki mai takalmin ƙarfe, daga bauta, daga gidan annabta zuwa rijiya, daga rijiya zuwa bauta, daga bauta kuma ya zama ɗan gidan prime minister. Allah ya kawo shi matsayi na musamman. Duk inda prime minister kuma Allah ya jarrabe Zulaiha da shi prime minister da son Yusuf alaihi salatu wasallam, suka ɗauke shi a matsayin ɗaɗin, kuma haka kowa yake ɗaukarsa. Gashi nan yana ta ainihin rayuwa a cikin gida na sarauta. Aka zagaya da shi, aka nuna masa gidajen sarauta da abubuwa da ake yi, da wuraren tarayyar baƙi, da inda ake dafa abinci, da komai na sarauta. Saboda mai sun ce suna son su ɗauke shi ɗa, watakila ma ya gaje su. Don haka bari su koya masa. Cikin abin da prime minister yake koya masa shine watan al'amuran mulki. Yakan je da shi fada, yakan je da shi wurare da dama don ya me? Don ya koyi al'amuran mulki tun da ya zama ɗansa, watan adopted son. Yana nan har girma ya zo masa. Walamma balaga ashuddahu, yanzu mun shiga wani episode kenan. Walamma balaga ashuddahu, lokacin da ainihin ƙarfi ya kai masa, ya mallaki hankalinsa, ya zama ainihin ya balaga. Bi ma'ana balaga ashuddahu, malamai sun yi mai fassara daban-daban. Wasu ka ce balaga ashuddahu shine idan mutum ya balaga shekara 15, sha kaza, sha kaza. Amma wasu ka ce a'a, ai akwai balagaggen da bai da hankali. Kuma a ƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ce watan game da marayu cewa kafin a mayan masu da ainihin dukiyarsu sai sun kai balaga ashudda, sai sun kai matsayin balaga. To a nan kaga da aka ce balaga sai ce wa anastum minhum rushdan, kuma kun hango suna tare da natsuwa, suna da kamun kai. Domin me? Domin idan ka bashi dukiya, ko da balagagge ne, misali ya kai shekara 15 ko 17 ko 20, in ba hankali sai ya je almubazzaranci da dukiyar. Sai aka ce wa anastum minhum rushdan. Shi aka ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah, ku dinga jarraba marayu har sai sun kai matsayin aure. To shi kansa auren ba shi ba ne mallakar hankali, shi ma kansa akwai mai auren da har yanzu bai mallaki hankalinsa ba. Amma shi yasa balaga ashudda yana nufin kamala, lokacin da ka kai kamala na ɗan adam, ga balaga, ga ƙarfi na jiki, ga ƙarfi na hankali, ga ƙarfi na ilimi, to shine balaga ashudda. To lokacin da Annabi Yusuf ya kai shekaru na kamala, ga hankali, ga ƙarfi, ga shi ya kai ainihin matsayi, sai Allah ta'ala ce ataina hukman wa ilma, sai muka bashi hukunce hukunce da kuma ilimi. Aka ce hukunce hukunce su ne annabta, sannan aka bashi ilimi na fassarar mafarki, aka ba shi ilimi na lissafi. Duka wannan aka tattara wa Yusuf alaihi salatu wassalam. Wa kadhalika najzil muhsinina, hakan dai muke sakamta ma duk mutane masu kyautatawa. Kana son Allah ya ma yanda yau Annabi Yusuf, kai ma ka zan muhsin, ka zan mai kyautatawa, ka zan mai ikhlasi, ka zan mai abubuwan ka tsakaninka da Allah, babu ainihin cewa kana yi don dan adam ya ka ko don wani abu na duniya. Sai Allah ya ɗaukaka ka. Sai ya ce mai
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت.
A cikin wani episode kaga ya fito daga wancan wahala na rijiya, ya shigo jin daɗi, yanzu kuma za a faɗa wata fitina. Shi yasa hurdles na rayuwa, no condition is permanent. In kaga kanka cikin jin daɗi yanzu, to watakila Allah na iya jarraba ka. In kaga kanka a cikin jarrabawa, Allah ta'ala kuma na iya kawo ƙarshen ta ji da kai daɗi. Mutumin da ya zama ɗan lele a wajen mahaifinsa, baya son abin da ya raba shi da shi. Duk abin da yake buƙata mahaifinsa na yi masa, amma sai gashi ya ka samu kansa a cikin jarrabawa, 'yan uwansa suka ɗauke suka jefa shi a rijiya. Allah ya aiko waɗansu mutane suka fito da shi a cikin rijiyar. Maimakon su nemi iyayensa kuma a mai da shi, aka sake jarraba shi, aka tsaye da shi matsayin bawa. Bai tsira ba, still kuma Allah ta'ala ya ƙwato sai ya kawo shi gidan sarauta. Yana cikin ni'ima ta sarauta kuma sai ga wata sabuwar fitina ta same shi. Uwar ɗakinsa, watan wadda ta yi adopting nasa, yau kuma ita ce ta ji tana ƙaunarsa. Kamar yadda na ce, ba za mu ga laifin Zulaikha ba, domin ita ta ga abin da ta gani. So fitina ne, bala'i ne. Duk wanda ya ce ma bai yarda da soyayya ba, ƙarya yake, ba ta jarrabe shi ba. Kuma ita soyayya, kar ka ɗauka wai sai Zulaikha don ta ga kyansa, ba ruwanta da kyau, ba ruwanta da kyau. Ita soyayyan Allah ya jarrabe ka ita, ba yadda ka iya, dole ka sallama wa Allah al'amar, ka roƙi kawai taimakon Ubangiji. Amma ce a'a, wannan kawai don yana da kyau kake son sa, ba haka ba ne. To ita ga soyayya da take da shi da wannan yaro tun yana ƙarami, a matsayin ta ɗauke shi ɗanta. To added to that kuma sai gashi ya zo ya samu kyau na fitar hankali, wanda an ba shi shaɗarul jamal, rabin kyan duniya. Kowaye dole ya shiga wani hali. Ina fata an fahimta. To yanzu sai Allah ya kawo mana hoto kuma na fitina da ke ƙoƙarin faruwa a cikin gidan sarki. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce, wa rawadatu allati huwa fi baitiha. Sai wannan wadda shi Yusuf yake cikin ɗakinta, ya ce ki ginganta matsayin ɗanta, watan wannan da ta yi adopting nashi, sai ta neme shi an nafsihi, a karan kansa. Bi ma'ana ta nemi mu'amala da ita na fasikanci. Ta kasa juriya, ta kasa jurewa, har ta zo ta bayyana masa. Tun tana zaunawa da shi tana kallonsa, kai Yusuf, kana da kaza, Yusuf, Allah ya maka idon nan naka akwai kyau. Ya ce kin ga in na mutu kuwa idon nan ƙasa za ta cinye. Kai, wannan gashi naka akai. Ya ce da na mutu kuma gashin nan duk ƙasa za ta cinye. Duk hanyar da ta bi Yusuf ya kauce. Ranar sai ta kasa haƙuri, ta ce za ta ɗauki matakin da ya kamata ɗauka. Ai shi bawanta ne, don me zai hana ta abin da take so? Don me za ta ce ga abin da take so kuma ya ƙi? Wa ghallaqatil abwab, sai ta rufe ƙofofi. Kenan ranar da take son fitinan abun ya motsa ta, ba yadda ta iya, shaidan yana pushing nata. Ta ce to yau fa sai dai a yi ta ta ƙare, ko yana so ko baya so, sai ya biya man buƙatata, sai na ga yadda za a yi. To akwai ƙofofi, aka ce ƙofofin shiga gidan kafin a kai ɗakin Zulaikha akwai ƙofofi sun kai guda bakwai. Da wancan falon na baƙi manya, da wancan falon na yaku bayi, da wancan falon kila na mata, da wancan falon, da wannan ɗakin, da wannan kaza, ko ina ƙofofi ne. Don haka ta ce Annabi Yusuf alaihi salatu tana son ganinsa. Ta je har ɗakin da yake kwana ta taso shi da dare, kuma tsakiyar dare, miji baya nan, ya je ran gadi, bawan Allah. Shikenan ta kira shi, ta zo ƙofa na farko ta kulle, ta cire makullin. Aka shiga ƙofa na biyu ta kulle, ta cire makullin. Uku, huɗu, biyar, sai da aka yi last room, ɗakin da take kwanciya. Ta ce to haitalak, yanzu ta rage gare ka, sai ka zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka yi abin da nake so, ko in ma ihu in ci karefin nawa. Kaga ya shiga tsaka mai sani kenan. Wannan shine halin da Yusuf ya samu kansa. Suka ce, ya ce mata to shi ya za a yi, ga Ubangiji yana kallonsa. To tana tsammanin nata Ubangijin ne. Akwai gunki da yake cikin ɗakinta Wanda a lokacin bata riga ta musulunta ba. Kawai sai ta ɗauko ainihin watan kyalle ko zani, sai ta lulluɓe gunkin, sai ta ce ai kaga yanzu baya ganin mu. Watun da shi ake jin kunya, to an rufe masa ido baya gani. Sai ce shi ba wannan Allah yake nufi ba, ubangijinsa yake nufi. Shine Allah ya ba mu labari, wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi, sai wanda yake ɗakin ta ce Zulaikha, sai ta neme shi a karan kansa. Wa ghallaqat al abwab, ta rufe kofofi duka. Wa qalat hayta lak, tace to kai himma mana. Akwai kira'an haitalak, akwai hi'italak, akwai hitalak, duka waɗannan kira'o'i sun inganta. Ko haitalak, ko hi'italak, ko haitalak, ko ha'talak, duk ma'anansu shine ka kusanto mana, ka yi abun da nake so. Ta rage gare ka yanzu, yanzu kai kaɗai ka rage, shine language ɗin. Ƙala Annabi Yusuf yana buɗe baki, ƙala sai ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah, a'udhu billahi, a'udhu billahi, innahu rabbi ahsana mathawaya, lalle shine Ubangiji na da ya kyautata makomata, ya kyautata makwancina, ta yaya zan yi zalunci ko ya ƙyale ni? Shine malamai suka ce a rabbi a nan ko dai yana nufin Allah Ubangiji, wanda shine fa ya ɗauko shi daga ƙauyen Kan'ana aka shigo da shi birnin Masar. A ƙauyen ma ba a shigo da shi da daraja ba fa, an shigo da shi ne a matsayin bawa, bayan danginsa sun ƙi, sun jefa shi rijiya, sun an tsinto shi, an zo shi a matsayin bawa. Duka Ubangiji kuma ya bashi masauki mai kyau, gidan prime minister. To kuma a ce yau zai ci amanar mai gidansa, ya kwanta da matarsa, anya Ubangiji zai ƙyale shi kuwa? Ya ce innahu rabbi ahsana mathawaya, yanda al'amari yake, Ubangiji na ya kyautata makomata, bai kamata in wannan zalunci ba. Innahu la yuflihu zalimun, yin haka zalunci ne. Allah ya ɗauko ka daga wancan matsayi kana ɗan kawai futuk, ya kawo ka wajen nan, sannan kuma ka zo mutanen da suka mutumin da ya sayo ka ya baka amanar gidansa, ya ɗauke ka matsayin ɗa, kuma ka ci amanarsa a iyalansa. Ya ce wannan zalunci ne, kuma duk wanda ya zalunci baya cin nasara. A wata fassara sai innahu rabbi, haƙiƙa shi mai gidana ne. Kenan cewa da mai prime minister Azizu Masar, cewa shi mai gida ne, ahsana mathawaya, wanda ya kyautata makomata, ya sayo ni matsayin bawa, bai sa ni bautar ba, kuma ya mani ɗansa, kuma ya sa ni a cikin gidansa, ina shiga duk inda nake so a matsayin ɗansa, sannan kuma yanzu a ce in ci amanarsa ga iyalansa, wannan zalunci ne. In na yi haka, innahu la yuflihu zalimun, wallahi azzalumi ba za su ci nasara ba. Sai ya ce mai
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Walaƙad hammat bihi, haƙiƙa ta himmantu da shi, bi ma'ana ta sa rai lalle dole sai an yi abun da take so. Wa hamma biha, shi ma ya nuface ta, laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga hujjar ubangijinsa ba. A nan ma malamai sun yi tafassarori daban-daban cewa ta nuface shi da alfasha, shi ma dai abun ya ɗasa masa a zuciya, amma burhana rabbi, tunanin ubangijinsa ya sa, tsoron Allah shine burhana rabbi, ya saka ya ga cewa bai kamata ya yi ba. Amma shi ma baligi ne, yana da sha'awa, ita ma kyakkyawa ce, to kuma bai yi aure ba, akwai tsammanin in ba tsoron Allah zai iya faɗawa fitina. Amma me ya hana shi? Burhana rabbi, tsoron ubangijinsa, hujjar ubangijinsa, yana tunanin ubangijinsa. Wasu malamai suka ce a walaqad hammat bihi wa hamma biha, wai ai ita ta yi niyya, shi ma ya yi niyya ne aikin ɓanna da ita, laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga ainihin hujjar ubangijinsa ba. Malamai suka ce wannan fassara bai kamata a jingina ta zuwa ga annabin Allah ba. A ce annabin Allah ya yi niyyar zina bai dace ba. A'a, a zuciyarsa tana ɗasawa amma yana danne ta, shine ma'anarsa. Wa hamma biha, yayi ƙoƙarin ya hana zuciyarsa abin da take so. Innan nafsa la'amaratun bisu. Wannan shine fassara mafi kyau.
Wata fassaran da ɗaya daga cikin mufassirin suke kawowa shine walaqad hammad bihi, hakika ta himmantu da shi akan ta auka masa akan me? Akan alfasha, don ta ce dole sai an yi. Wa hamma biha, shi kuma ya tunkuɗe ta. Shi ma wannan fassara za a ɗauka shi mai kyau. Laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga hujjar ubangijinsa ba. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi shine lokacin da zai aikata wannan abu ya ga babansa. Baban ya ce, a Yusuf, ya za ka ci amanar mai gidanka? Wasu ka ce a ya ga mala'ika Jibril ne, shine burhana rabbi. Wasu ka ce a'a, ya tuna ubangijinsa ne kawai, shine burhana rabbi. Kuma shine fassara mafi dacewa, don ba wanda za ka tuna ka fasa saɓon Allah in ba Allah ba. Tsoron Allah kaɗai ke hana mutum saɓon Allah. Domin Annabi alaihi salatu wasu ke cewa idan mutum ya niyan ya mummunan aiki, in ya fasa ma lada ake bashi. Ashe kaga sai mu jingina nan basara, ya kudurta abun bai na zuciyarsa na so, amma ya hana ta. Me za a ba Yusuf? Lada akan fada da zuciyarsa. Laula an ra'a burhana rabbi. Allah ce kadhalika linasrifa anhu su'a, mun yi haka ne don mu tunkuɗe mummunan aiki da gare shi. Shi yasa muka sa masa tsoron Allah a zuciyarsa, don da ya aikata, da kuma ya aikata mummunan aiki. Kuma dukkan abun da ke faruwa a cikin wajen nan, ba inda Annabi Yusuf bai samu shaida ba. Wal fahsha, mutum kuɗi mummunan aiki da gare, wal fahsha, da kuma alfasha ta zina. Innahu, haƙiƙa shi Annabi Yusuf, min ibadina al-mukhlasina, yana daga cikin zababbun bayan mu wankakku wanda muka tsarkake su, inji Allah. Sai ya ce me?
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
To yanzu fa al'amari ya yi kamari, don Zulaikha ta ce ita kan ba keke sai an biya mata bukatata. Da haka sai ta kama Annabi Yusuf da kokowa. Ya yi ƙoƙari ya fi ƙarfinta, ya kubce, ya kama hanya. Ikon Allah, ƙofan nan da aka kulle duka makulle suna hannunta, amma tana zuwa sai ta buɗe, saboda Allah ya tsiratar da shi daga sharrinta. Ƙofa ta farko ta buɗe, yana guje tana binsa, dole sai ya dawo ya yi abin da ta ce. Ƙofa ta biyu ta buɗe, ƙofa ta uku, har zuwa ƙofa ta ƙarshe. Ta ƙarshe ɗin tana kamo rigarsa ta baya ƙyar sai ta yage. Ƙofar na buɗewa kuwa sai ga mai gidanta. An yi cirko-cirko, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To wannan shine abin da ya faru. Shine Allah yake ba mu labari, wastabaqal baba, sai suka yi tsere zuwa ga ƙofa. Wato yana son ya gudu, ita kuma tana bin sa. Ana zuwa ƙarshe ta jawo rigarsa, wa qaddat qamisa, sai ta yaga rigarsa ita Zulaikha, min duburin, ta baya. Wa alfaya sayyidaha ladal bab, kuma sai suka haɗu da mai gidanta yana mai shigowa a bakin ƙofa. Ya gama rangadi ƙarfe 3 na dare, gashi ya shigo bakin ƙofa. An yi cirko-cirko. Ga Yusuf riga ta yage, ga Zulaiha babu tufafi a jikinta, saboda ita ta riga ta yanke hukunci dole sai ta cimma burinta. Da haka tufafin kirki ma babu a jikinta. To yanzu wa zai ceci Annabi Yusuf? Na farko dai wannan wurin ba wurin zuwansa ba ne daddare, tunda yana ɗakinsa a can. To me ya kawo shi nan? Kuma me ya kawo shi ma har a buɗe ƙofa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, har a je ɗakin Zulaiha, har ta iya fitowa da daren nan, in dai ba wani abu ya faru ba? Shi sarki was confused, prime minister ya zama confused. To yanzu wa zai magana? Kasa idan mutum bai da gaskiya za a gane shi. Yasa ake son alƙalai kullum su dinga natsuwa wajen gudanar da shari'arsu, don da yawan lokuta za ka ɗauka haƙƙin mai haƙƙi ka bayar. Ko Annabi ya faɗa, ya ce la'alla ahadukum alhana min ba'd, la'anna ba'dukum alhana bin ba'd. Kukan kawo ƙara a wajena, amma sai a samu wani bai da gaskiya amma yana da kaifin harshe, ya iya magana.
Sai in ɗauki haƙƙin wani in bashi. Ya ce to duk wani ɗauki haƙƙin wani bashi, ya sani na yanka masa wuta ta jahannama. Shi yasa alƙali shi idan ya iyaka ƙoƙarinsa, ya ijtihadi, ko kashe ka aka yi bai da laifi. A zo dai ba ka da laifi, a kama alƙali ya yi iyakar bincikensa, a kafa shaida, a yi komai, a tabbatar da laifin nan akan ka, ko kashe ka aka yi baya da laifi a wajen Allah, don iyakar abin da ya sani kenan. To yanzu gashi an zo an yi cirko-cirko, ana zuwa mai gida ya tsaye, shi yana kallon ikon Allah. Buɗe bakinta, ƙala ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Eh, ka ji man yaro mara kunya, eh, ya zo ya sami haɗaki. Eh, yanzu mai gida, me ya sakamakon mutumin da ya zo yana son ya sai ta fashe da kuka. Inna kai da kunna azim. Yaya za a yi yaro ƙarami, ni na raine shi, ya zo ya ce yana neman lalata da ni, kaza kaza kaza? Me ya kamata a yi masa? Illa an yusjana. Ina gan ba abun da ya sai a kai shi kurkuku. Kuma ka ji fa, yanzu ita ta kawo ƙara, kuma ta hau kujerar alƙalin, ta yanke hukunci, ita ce lauyan, ita ce komai. Shi dai shi prime minister yana kallonta, don shi ya kamata ya zama alƙali a yanzu, tunda su uku ne, ko ba haka ba? Shi ya kamata ya zama alƙali. Tunda kin kawo ƙara, sai ki bari alƙali ya tambaya. A'a, ita ce police ɗin, ta kamo mai laifi, ta kawo ƙaran, ita ce lauyan, kuma ita ce alƙalin, kuma ta yanke hukuncin, kuma ga yadda za a yi, duk ita kaɗai a lokaci ɗaya. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, ba abun da ya dace ga duk mutumin da ya numbaci mummunan aiki da iyalanka, illa an yusjana. Malamai suka ce abun da ya sa ta ce an yusjana din, ta san in ta ƙyale ana iya kashe Yusuf, kuma har yanzu tana son abunta, kar ta bari a kashe shi. Ta san dai an shiga kurkuku mai daɗewa za a fito, kuma kila za ta iya cimma burinta. Kenan har yanzu ba ta saki ba, duk da wannan tonon sililin ba ta saki ba. Ta ce ba abun da ya dace illa an yusjana, face a kai shi prison, a yi imprisoning nashi. In an sa shi kurkuku, au azabun alim, ko a ji a ɗanɗana mai wata azaba mai raɗaɗi a ƙyale shi. Ɗayan biyun nan ina ga shi ya dace da shi. To sannu alƙali. Yanzu ta gama magana ta, sai shi mijin a matsayinsa na alƙali sai ya kalli Yusuf. Kai me za ka ce? Sai ya ce me?
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Ƙala, buɗe bakin Annabi Yusuf sai ce, to hiya rawadatni an nafsi, ita ta neme ni akan kaina, ba ni na neme ta ba, kuma bai da wani shaida zai iya kafawa. Ita ta neme ni, ba ni ba ne. Da wannan ayar ne malamai suke cewa 99.9% na zina mata ke jawo shi, don sai sun ba da kafa ne kadangare zai samu wurin shiga, ko dai ta hanyar maganarki, ko ta hanyar shigarki, ko ta hanyar tafiyarki, ko mu'amalarki, zai iya jan hankalin namiji zuwa gare ki. Ko da ya ja hankalin, in bai ga kafa ba, wallahi ba zai je ba. Wallahi in kika yi shiga ta mutunci, baki saki fuska ba, gabansa faɗuwa zai yi. Ku kalli fa, na sha gaya muku yanda Jonathan ke girmama ta Namadi Sambo, Allah ya mata albarka. In ya zo gabanta fa, kowa in ya zo sai ya shafa hannunta ya ɗan taɓa, amma yana zuwa ma har ma yake ce mata ko yaushe ta haife shi. Mutunci kenan, mutunci kenan. In kika kame mutunci, wallahi sai Allah ya ɗaga ki. Duk girman mai girma wallahi bai isa ba, bai isa ba. To shi yasa suka ce a nan ya nuna 99% na sha'anin zina mata ke kawo shi. Shi yasa da aka tashi zancen zina a cikin Suratul Nur, sai aka ce azzaniyatu wazzani, sai aka fara da mace, da ita ce ummul khaba'is, ita ke jawo hankali. Ba ki shiga mai kyau ba, ba ki magana mai kyau ba, an ce wa karna fi ɓoye tukunna, ba ki zauna gida ba, kin tashi fita, wala tabarruj tabarruj jahiliyatul ula, ba ki fita ta gari ba, wa qulna qawlan ma'rufa, ba ki magana mai kyau ba. To wannan shi yake jawo fitina. Na farko, musulunci ce mata su zauna a cikin gida, fitansu bai zama musulunci ba sai in ya zama lalura. Sannan kuma sai sa ka'idan in ma fitan ta zama lalura, ya ce wala tabarrujna Tabarrujul jahiliyatu, kada ku yi fita irin na jahilan farko. Yanzu ma an wuce jahilan farko, don ina tabbata muku jahilan farko ba su fitan da ake a yanzu. Kuma muka zo muna kwaikwayo da arna. Yau musulmi ma sun fi ma arna fitsaranci da lalacewa. Ka je gidan biki ka ga jahiliyatul ula, ka ga jikin amarya duk an gama lissafe duk abin da ke jikinta, duk abokan ango sun gama ganin komai, shi yana can wawa yana can. To don Allah, don tasa hijabi da niƙabi baya mai ta rufe, tun an riga an ga komai. Wata da na gani, wallahi har shape ɗin al'auranta ana gani, da wannan share-sharen kayan har pant nata ana gani, kuma musulma ce, wai sunan murna aure. To kaga wannan su suke jawowa ta hanyar fita kenan. Ta hanyar magana ma, ai Allah ya ce wa qulna qawlan ma'rufa. Matukar mutum ba mijinki ba ne, babu zancen sassauta sauti da nuna masa wani dan laushi laushi. Office ne, kasuwa ne, me kika je yi, ki yi magana straight forward. A bani tumatur, ki yi magana irin ta ƙarti, kai bani tumatur kaji. Amma ki zo, a'a Malam Musa mai tumatur, da Allah dan wancan jamfa. Ke sa Malam Musa ya fara tunanin to ko akwai wani abu ne. Fa yadda malla zai fi qalbi maradun, sai wanda yake da cuta da rauni a zuciyarsa ya tunanin akwai wani abu. To shi yasa aka ce waɗannan abubuwa ko ke jawowa. In dai har za a kiyayewa da fitan da maganan da mu'amalan da tafiyan ki ma, wallahi ba wanda ya isa ya maki maganar banza, ba wanda ya isa. To shi yasa a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Annabi Yusuf ya ce hiya rawadatni an nafsi, ita ta neme ni akan kanta, ba ni na nema ba. To yanzu tunda ya ce ba shi ya nema ba, a kawo shaida. Domin a ƙa'ida ta kotu ana buƙatar shaida. Yanzu biyu kaɗai ke da shari'a, da mudda'i da mudda'a alaihi, da wadda ta kawo ƙara da kuma wanda ake ƙara. To a ƙa'idar musulunci wanda ya kawo ƙara shine zai mai, shi zai kawo shaidu. Wanda aka kawo ƙara in ba shaidu ya rantse da Allah. Albayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ƙa'idan shari'a kenan. In an kai ƙara, annabi ya ce albayyinatu alal mudda'i, shaidu yana akan wanda yake da'awa ya kawo ƙara. Idan ba ya da shaidu, shi kuma wal yaminu ala man ankara, rantsuwa kuma tana akan wanda ya musun ba haka ba ne. To yanzu wa zai kawo shaidu? Ba su bar wajen ba, cikin ikon Allah sai Allah ya kawo wani mutum. An ce ƙanwa Zulaikha ce tana ɗauke, wasu ka ce wani dattijo ne daga cikin dangin Zulaikha ya zo wajenta, wasu ka ce a'a ƙanwata ce da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ita tana auren wani kuma tana ma da ɗa, tana ɗauke da jariri, kawai sai ga ta ta shigo. Wannan shaidar ita ce Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo a cikin Musnad nasa, cewa lalle akwai jariri da aka zo da shi, ƙanwar Zulaikha ta zo da jariri a wajen. To wannan jaririn shi ne sanadiyar fitar Annabi Yusuf. Kawai sai aka jariri yana magana. Shi ne Allah ce wa shahida shahidun min ahliha, sai mai ba da shaida ya ba da shaida daga cikin mai, daga cikin danginta, ba ma bai ma da alaka da Annabi Yusuf. Kuma hikimar Ubangiji ba wani babba ba ne ballanta a ce an haɗa baki da shi. Shahida shahidun min ahliha, mai shaida ya ba da shaida daga cikin danginta, cikin jininta, ɗan ƙanwata. Me ya ce? Sai ya ce shi jaririn sai yake cewa in kana qamisuhu qudda min qublin fa sadaqat. Ku je ku duba gani, idan rigar Yusuf ta yage daga gaba to ta yi gaskiya, shine yake ƙoƙarin mu'amala da ita, tana ƙoƙarin kubcewa, shi yasa rigar ta yage a baya. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, amma idan rigar tasa ta baya ta yage fa sadaqat, to shine mai gaskiya, ita ta ja shi baya yana ƙoƙarin gudu. Wa innahu lamina as-sadiqin, yana cikin masu gaskiya. Shine Allah ya ba mu labari a nan.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan kuwa rigar Annabi Yusuf ɗin nan ta yage daga baya, fa kadhabat, To ita ce maƙaryaciya, ta yi ƙarya. Wa huwa min as-sadiqin, shi yana cikin masu gaskiya. To yanzu an samu shaida. Yanzu da an kawo shaida kuma ga abin da ya ce, me ya kamata yi? Sai a duba a gani. Da aka duba, me aka gani?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Falamma ra'a qamisahu, lokacin da sarki ya duba, yasa aka duba, aka ga rigar Annabi Yusuf, ya ga Annabi Yusuf rigarsa ɗin nan qudda min duburin, to ta baya fa ta yage. Yanzu kaga kenan yanzu jariri ya ce a duba, kuma ga abin da aka samu. Qala, yana gani sai ce innahu min kunna, ke dai Zulaikha, wannan magana da ke yi ba ke da gaskiya, wannan yana ga cikin makircin ku mata. Wannan jariri da ba zai yi ƙarya ba. Sannan kuma gashi abin da ya faɗa haka ɗin ne. Yusuf kuma ya ce shi ke kika nema. Kin ga yanzu an samu shaida. Don haka inna kai da kunna azim, lalle makircin ku mata lalle babba ne, in ji Allah. Mata sun fi shaidan makirci, domin Allah ya ce wa qatilu awliya ash-shaytan inna kayda shaytani kana da'ifa. Lalle makircin shaidan mai rauni ne, in ji Allah. Amma da ya zo kan na mata sai ce inna kayda kunna azim, lalle makircin ku mai girma ne. Duk wanda ku kullawa makirci, sai da Allah kawai cece shi ya tsallakar da shi. Amma in mace ta saka gaba ta kulla ma makirci, sai dai kawai Allah ya tsira da kai inda ya tsira da Yusuf. Shaidan ma fa tsoron su yake ji. Wai aka ce an yi hira da shaidan, wai me yafi bashi wata mamaki da al'amarin mata? Ya ce shi ba abin da yake bashi mamaki sai an zo tun bayan an yi ta hira, an yi ta hira, an yi ta hira, sai an ce an watse, an ce to sai da safe, shi ma ya kwashi kayansa ya tafi, ya gama sa gulma da sauransu. Sai an ta sai baki sani ba fa, zo ki ji. Sai a sake dawo majalisa. Ya ce wannan abu yana bashi mamaki, shi har ya riga fayil ɗinsa, ya rufe fayil zai tafi, aka ce akwai wata chapter sabuwa, kuma sai a sake ɗaukar lokaci. In an ƙara kuma sai ai baki sani ba ma. Ya ce wannan abu mata na wahalshe shi a kansa. Suka ce wata mata wai shaidan ya je tattara duk irin makircin da mata suke kulla a duniya, ya yi littafi na musamman, kawai ya zo yana ta tinƙaho, shi gashi ya gama da mata. Yana zuwa sai ya tarar da wata mata a rijiya, ya ce da Allah saman ruwan nan in sha. Ta ce to ka jira ni. Ya ce ya kike man yanga, ni fa duk makircin ku na gama, kin ga littafin nan, wallahi duk makircin da kuna cikin nan na gama da ku. Ta ce ko da Allah ba ni in gani. Yana miƙa ta zufa a cikin rijiya. To ka san wannan littafin ma da ya gama an sa shi a rijiya, to ka san wannan makircin? Inna da kunna azim. Yusufu a'rid an hada.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yanzu shi kansa prime minister ya gane cewa Yusuf baya da laifi. Don haka sai yake ba Annabi Yusuf haƙuri, ya ce Yusuf a'rid an hadha, Yusuf ka kau da kai daga wannan magana, don Allah ka yi haƙuri ka rufa mana asiri. Kaga dai daga ni sai kai sai Zulaikha sai yayattan nan sai kanwantan nan sai kuma jaririn nan, mutum biyar kenan. Don haka ka yi haƙuri da Allah, kar ka bayyanar da maganan domin ni za ta cuta, mutunci na ni ne zai zube, ba na Zulaikha kawai ba, domin iyalansa ne, kuma in an ce abu ya faru shi ne mutuncinsa zai zube. Yusuf a'rid an hada, Yusuf ka kawo da kai daga wannan magana, da Allah ka yi haƙuri ka rufe asiri. Sai ya dawo kanta ya ce ke kuma wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafarar ubangijinki, ki je ki nemi gafarar zunubinki, laifi dai kin yi shi, innaki kunti minal khati'in, lalle ke kin kasance cikin masu ganganci masu kuskure, wannan bai dace ki yi shi ba, kin yi ganganci kin yi kuskure. To yanzu wannan episode ya ƙare. To amma ka sani duk sirri ya wuce mutum ɗaya ba sirri ba ne. In kana son sirri ka zama kai kaɗai ne, da kai sai Ubangijinka. Shi ma in ya ga dama zai turo wanda zai ganka. Amma wai don kun ƙulla alaƙa da wane wane sirri amana, he, za ka ji an jima sirri amana, sirri amana ta dawo wajenka.
Maganar nan da aka yi, sarki dai, prime minister, daga shi sai Yusuf, sai matarsa Zulaikha, sai kanwata, sai jariri, mutum biyar. Amma a ina magana ta fita? Yusuf dai tabbas bai faɗa ba, don shi ma ya san mutuncinsa ne. Zulaiha kuma abin kunya ce ta faɗa, ballantana sarki. To an fi sa ran cewa wannan ƙanwar tata ita za je ta ba da wannan sirri. Don shi irin wannan abun yana da ban mamaki, ko da ɗan uwanka ne, wani abun zai ci shi. Kuma ma musamman ita ma an ce tana son Yusuf. To kaga yanzu ta zama 'yar takara, bari ta tona abokin political rival. So labari ya fita. Kafin ka ankara labari ya fara shiga gari, ya yaɗu har an shiga har matan ministoci, labarin ya kai gare su cewa kai, kun san abinku na mata, wallahi yanzu nan abu ya faru, kafin mu tashi na wata ta buga ta faɗa. Nan da nan labari ya yaɗu. Ai baki san me ake ciki ba, ai kin ji, kin san matar prime minister wani abun kunyan da ta yi? Wai ina yaron nan nata da aka kawo mata, ɗan Kan'ani ɗin nan, Kan'ani ɗin nan da aka kawo shi matsayin ɗanta, bawa ta mai da shi ɗanta, wai in ba abun kunya ba, wai ta je a ce wai shi take nema a yanzu? Wannan abun kunya har ina? Wannan abun kunya ne. Ina za ta je da wannan abun kunya? Kawai labari dinga yaɗo har ya kawo kunnen matan prime minister Aziza, ya kawo kunnen Zulaikha, Imra'atul Aziz. Ta yi shiru, tana ta tunanin makircin da za ta ƙulla masu ma, yadda za ta tsira daga wannan sharri. Sai ta ce, na san maganinsu, ba san waye Yusuf ba, ba su taɓa ganinsa, yana kulle da shi a cikin gida, ni kaɗai na san me zuciyata take gani, me idona ke gani, me zuciyata ke ɗasawa game da shi. Amma tun da ba san shi ba, bari zan shirya yadda za su san shi, su gane me nake nufi. Shine Allah yake ba mu labari, wa qalat.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Eh, na'am.
قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Wa qala niswatun fil Madinati, sai mata a cikin garin a cikin birnin Masar. Niswatun da nisa duk ma'anarsa duk jam'i ne. Niswatun watan mata ‘yan kaɗan kenan, ba dukkan mata ba ne, ana nufin matan manya-manyan mutane. Fil Madinati, a cikin wannan birni na Masar, sai suna cewa imra'atul azizi, yanzu a ce matar prime minister, matar sarki, turawu da fataha an nafsi, a ce ita ce za ta nemi ɗan yaron ɗakinta a kan kansa. Kai, wannan abun kunya da ya yi kama da mai qad shagafaha hubba. Kai, wannan irin soyayya ne ya rufe mata zuciya. Wani irin so ne wannan da ya rufe mata zuciya za ta fada a cikin irin wannan ainihin mess? Inna lanaraha fi dalalin mubin. Lalle mu muna ganin ta a cikin bata bayananne. Anan muna ganin ta a cikin watan jahilci ko wawanci ko dolanci ko da wata kalma dai wadda take nuna in irin watan kasawan mutum bayyananne in ji su. To me ta yi?
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
Eh, na'am.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
To yanzu ta gama ainihin tunanin abin da za ta yi waɗannan mata masu zarginta. Falamma sami'at bi makrihinna, lokacin da ta ji wannan makirci da labarin da suke yaɗawa, arsalat ilaihinna, sai ta aika zuwa gare su, ta aika goron gayyata, aka aika invitation card cewa tana gayyata su wajen wani ɗan get together, wata ɗan cocktail party da za a ɗan sha abun sha, matan ministoci da matan manya-manya duk kowa ya zo.
Ana gayyatar su. To lokacin da suka zo, wa atatat lahunna muttaka'an, ta kawo masu abun yanka da ake dogarawa a yanka, kamar misali a ce lemu ko ainihin an ce muttaka'an, abun da ake yankawa amma sai an ɗora shi akan wani abu. Wasu suka ce muttaka'an ana nufin kujeru da ake jinginawa, amma dai wancan ya fi fassara mai kyau, cewa wa'atat, watan wa'atat lahunna muttaka'an wa'atat kulla wahidatin minhunna sikina. Ku ji makirci, sai ta ba kowace daga cikinsu ta kawo mata wuƙa. Kafin sannan dama ta shirya Yusuf, ta ce ya je ya wanka, kuma bayan da iya tunda shi bawa ne, ya je ya wanka. Ta ɗauko tufafi mai kyau, nurun ala nurin, ta bashi, ga kyansa, ga kyan annabta, ga kyan halitta, ga kyan kaya, 3 in 1. Don haka sai ta ce ya fita, ta ce kawai ɗauki wannan jog ɗin ka kai can. Sai aka tsara, watan aka tsara tebura a haka, tebura a haka, ita kuma tana zaune a nan. Don haka yanzu sai ta shiga, sai ta ce wannan jog ɗin, wannan kazan, je ka ɗora akan teburin can inda za ta zo su zauna kenan, je ka ɗora man shi a can. Tana biye da shi, ta tsaya bakin ƙofa. Yana fitowa, wani irin haske da kyau da ya bayyana, matan nan gaba ɗayansu duk hankalinsu ya ɗauka zuwa gare shi. Suna ƙoƙarin yanka lemu da apple, ashe ba lemu, ashe yanka hannu ake yi. Ana can an saki baki, la kaga kowa ta saki baki tana kallon kyan Yusuf alaihi salatu wassalam. Shine Allah yake ba mu labari, wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, sai ta ba kowace daga cikin su wuka domin ta yanka abun yanka wanda aka kawo mata. Wa qalat ikhruj alaihinna, tace ka fita zuwa gare su, je ka kai man wannan ka dawo. Gashi ya sha kyau, ya ci ado, ga kyan da Allah ya bashi na halitta, ga kyan annabta, kuma gashi saurayi cikin ledarsa. Ba dole a rudu ba? Ya ce falamma ra'ainahu, lokacin da matan nan suka gan shi, akbarnahu, sai ya girmama gare su, bi ma'ana ya zama abun mamaki gare su. Wa qatta'ana aydiyahunna, suka dinga yanka hannayensu maimakon abin da suke yanka a hannunsu. Kowace ta saki baki, lemon ma ya faɗi, apple ya faɗi, duk ana ta yanka hannu, jini na zuba amma ba sa gani, hatta zafin ma ba a ji, ana ci ana kallon kyau. Ina ma ina nan yi bidiyo, ko da ke Hamisu ya kamata ya je ɗauko wannan hoto. Eh, wa qulna hasha lillahi, sai su ganci kai, tsarki ya tabbata ma Allah, ma hadha basharan, wannan kan ba dan adam ba ne saboda kyansa. In hadha illa malakun, wannan kan ba dan adam ba ne, wannan ba kowa ba sai mala'ika. In banda mala'ika zai samu wannan kyau? Mala'ika ma ba ya kun bayan mala'ika ba, karimin mai daraja, a cikin mala'iku ma zaɓaɓɓe. Wa a cikin mala'iku ma sai da aka zaɓo wani ya fito, kila an manta ƙofa a kulle ba, ya fito ya zo duniya. Malakun karim. Domin wata halittar dole ka saba ka kasara wa Ubangiji. Ko kwanaki an yi trending wani ɗan Indiya ne ko ɗan ina ne, wani ɗan transgender wanda aka dinga ɗauko hotonsa yana ɗawafi, ko ban san ko kun gan shi ba, mai kama da mata, fuskarsa exactly kai ka ce mace ne, kyakkyawan gaske. To ai kaga shi ma aka dinga cewa mala'ika ne, ba aka dinga cewa ba, cewa an ga mala'ika yana ɗawafi, haka aka dinga cewa. Sai da malamai suka tashi tsaye wajen yin mutane bayani. Da aka je ana bincike sai a gano ashe gay ne, transgendered person ne, amma dai Allah ya masa halitta mai kyau, ko ba gaskiya ba? To wannan ba shi zai sa ya zama mala'ika. To kaga yanzu wannan da ake kira mala'ika, cikin rabin da aka ba Yusuf ne aka samu masa fa, amma ana cewa ya yi kama da mala'ika. Don an rasa me za a kamanta mala'ika da sai abu mai kyau, ko ba haka ba? To shine suke ma hadha illa basharun, wannan ba kowa ba ne face dan hadau basharan, watan face mutum. In hadha, wannan kai ba ma mutum ba ne, illa malakun, face mala'ika, karimu, mala'ika ma mai daraja, special mala'ika. Yanzu ba ta ci kos ba, guri ya cika.
Qalat fa dhalikunna alladhi tulumtanani fi.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
To yanzu kaga Zulaiha ta yi ƙoƙari, yanzu ma ta fito da alfaharinta. Suna yanke hannu, ta ce to gashi ba ku fa rana ɗaya ku gan shi kun yanke hannu. Fa zalikunna alladhi lamtanani fi, wannan shine fa wanda kuke zargi na a kansa. Kun ce wani shakar shaka ba hubba, wani kaza, wani kaza. Shekaran sa fa kusan 30 tare da ni ina ta haƙuri, ko kuma rana ɗaya ma kun kasa haƙuri. To ni bari in gaya muku, ana rawatu an nafsi, ni na nema ɗin don mai magana ta yi. Aka yi tsit. Yanzu ƴan gulma an toshe bakinsu. To ina gulma kai kin yanke hannu? Ina zancen gulmar kashe ba ba tun da ke kallo ya saki yanke hannu saboda kyau. Ita kuma shekara da shekaru suna tare, yanzu don Allah ya jarrabe ta kuma kun je kuna ta gulmanta. Kada shiga fa wa inna lana fi dalalin mubin. Ta ce to bari in gaya muku, ana rawattu an nafsi, ni na neme shi karan kaina, ni na neme shi akan kansa. Fasta asam, amma ya tsare gida yaki. Kaga nan ya samu me? Ya samu shaida. Yanzu kun ga ya samu shaida daga wadda ta yi abun can. Me ta ce? Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. To a can din ma ai bata ce yayi ba ko? Cewa ta yayi nufi. Me sakamakon wanda yayi nufin alfasha da iyalanka? Nan kuma ta fito fili ta ce ana rawatu an nafsi. Eh, a tafi din ni na neman. In kuna da magana, akwai mai magana a cikin ku? Ni na nema, akwai mai magana? A wallahi da gaske ki, wallahi kin yi haƙuri, habawa, wallahi ki yi haƙuri da zarginki da muka yi, wallahi ba mu san haka yake ba, ai kaza, ai kaza. Ana ba ta haƙuri kuma. Ana rawatu an nafsi wa innahu lamina sadiqin, kuma hakika shi yana cikin masu gaskiya ce ni na neme shi. Tunda ai an can in kana qamisu qudda min buduburin fa kadhabat wa huwa min sadiqin. In dai rigarsa ta yage ta baya to yayi gaskiya, ita ce makaryaciya. Sai ta ce wa innahu lamina sadiqin, kuma hakika shi yana cikin masu gaskiya. Abun da ya faɗa gaskiya ne. Kaga ya samu shaida guda biyu kenan. Can yanzu gashi yaro ya yi shaida, nan kuma ita kanta ta yi me? Ta ba da shaida, ta ce ita ta nema, ko ba haka ba? Sannan Allah ya shaidar da shi, ya ce innahu min ibadil mukhlasin, ya ce yana cikin tsarkakakkun bayi da Allah ya tsare su. Malamai suka ce to ko shaidan ma ya ba da shaida, don shaidan shi da kansa yake cewa inna wata illa ibadaka minhumul mukhlasin, bayan ka tsarkakakku wanda ka kare su ba iyawa da su. To Allah ya ce ya kare Yusuf, haka ba zai iya da shi ba. Ya samu duk shaida ta kowane ɓangare. Sai ya ce me? Okay. Wala in lam yaf'al ma amara, kuma wallahi kaga dai har yanzu bata sake ba ke. Duk da wannan abubuwan fa har yanzu tana nan akan bakanta, ita lalle sai an biya mata bukatarta. Wala in lam yaf'al ma amara, kuma wallahi idan bai aikata abun da na umarce shi ba ne ya sadu da ni, la yusjananna, wallahi zai shiga kurkuku kuwa, zan sa a kulle shi a prison. Wala yakuna min as-sagirin, kuma in sa ya kasance kaskantattun mutane, in kaskanta shi, in wulaƙanta shi, dalilin ɗaya ya ƙi biya min buƙatata. Don haka kowa ya tashi ya bani waje. To ki yi haƙuri wallahi. Your Excellency, a yi haƙuri wallahi, ba mu san haka bawa Allah da yake ba, da ba mu zarge ki ba. To ku dai tashi ku tafi. Annabi Yusuf yana can baya, ai duk wannan abun da ake yana baya, don ta sa ya kawo saƙo kuma ta ce jira ta a wajen, kuma yana jin me suke faɗa. Tana wannan magana cewa wallahi sai ya yi ko kai kurkuku, sai annabi sai ce mai
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Annabi Yusuf na ji wannan magana ta sai ce rabbi ya Ubangiji as-sijnu ahabbu ilayya, wallahi kurkuku ya fi soyuwa zuwa gare ni bisa ga in saba maka ya Ubangiji. La ilaha illallah. Abun nan da ake nema da kuɗi, ba fa mummunan mata ba, kyakkyawa yarinya, Amma Yusuf ya ce ya fi son ya shiga kurkuku bisa ga abun da ake neman sa yayi. Mimma ya da'unani ilaihi, bisa ga abun da suke kira na zuwa gare shi. Ashi ya nuna a wajen ma ba ita kaɗai Zulaikha ba, duk matan nan kowa ya ɗasa. Lalle kina da gaskiya kan wallahi, ke ki dage, wallahi sai an yi, muna goyon bayan ki 100%. Mu ne supporting parties. Her Excellency. Excellency ya ƙare yayi. To yanzu gashi ya ce kurkuku yake so. Ya ce wala illam wa illa tasrif anni, ya Ubangiji, idan baka karkatar da wannan fitina da gare ni ba, ai kai da hunna, wannan makirci suke kulla mani, asbu ilaihinna, ya Ubangiji, zan iya karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilin, kuma in kasance cikin mutane jahilai. Wannan wasu malamai suka ce annabi sai yana magana in har Allah bai tsare shi ba, to akwai yiwuwar ya fada cikin wannan bala'i. Wasu suka ce a'a, wajen addu'ar gadir gaikewa Allah, saboda me? Saboda yana da matsayi a wajen Allah. Akwai mutanen da sun kai matsayin da ba su ko tsayawa kirari, kura za ci Allah a yi ne, saboda sun kai matsayi a wajen Allah, duk abin da suka nema zai ba su. To suka ce Annabi Yusuf yana nufin watan wa illa tasrif anni kaidahunna, in baka karkatar da makircin su daga gare ni ba, ya Ubangiji, azbu ilai, to zan je in aikata din, wa akun minal jahili, in kasan cikin jahili, tun da haka kake so. Wannan yana nuna matsayi da yake da shi. Shi yasa malamai suka ce akwai mutanen da za a gansu kuma watan ash'ath akbar, manzo Allah ce law aqsama ala Allah la abarrahu, in ya rantse ba za a yi abu, wallahi ba za a yi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ambace akwai bayin Allah waɗanda in suka tashi addu'a ba su ma yi wa Allah kirare, saboda suna da matsayin da kirare ma Allah baya so. Ba sai sun yi kirare ba saboda soyayyarsu da Allah. An yi wani fari, Sufyan Thauri yake ba da labari, an yi wani fari a Baghdad, an yi fari ba ruwan sama, an yi ta jira a Syria kai lokacin su bayan wuce su Mu'awiya, an yi tare roƙar ruwa kwana 40, wallahi ba ruwa, komi ya bushe. Ranar sai ga wani mutum mahaukaci ne, bawa ne, amma kuma mahaddacin Ƙur'ani ne. To irin ko ilimin ne ya masa yawa ko yaya dai, sai ya samu taɓin hankali, sai aka ɗauke shi aka sayar da shi matsayin bawa. Da aka zo aka sayar da shi ga wannan mutum da yake sayan bayi, to shi saboda ma ganinsa kamar taɓaɓɓe ma ba a ko maganarsa, kullum cikin karatun Ƙur'ani, in kafin sallah ya je ya yi sallah, in an dawo duk aikin da kasa yana yi yana karatun Ƙur'ani. To shi Sufyanu Sauri ya shigo cikin masallacin Damascus da daddare, sai ya shiga cikin masallaci, sai ya samu kona, sai ya aje kayansa. Yana ciki sai ya ga tunda duhu ake da shi a wannan lokacin ba haske, sai ya ga wannan mutumin kamar mahaukaci da ya shigo, sai ya leƙa nan, ya leƙa nan, sai ya ɗaga kai ce ah, sai ya leƙa window, sai ya ce Allah, ya ake ta roƙon ruwa kwana 40 ba ruwa, ka ba mu ruwa mana. Kawai sai aka kece da ruwa, ko hadari babu, ruwa kawai, ba hadari ba komai, ka ba mu ruwa mana. Saboda matsayi. Kuma yana ana fara ruwan kawai sai ya je na filoli ya zauna ya ta tilawa karatun Qur'ani kawai. Can zuwa asuba sai kuma ya ce lokacin sallah yayi, kawai sai ya je leƙa, Ubangiji ruwan yayi haka, a bar shi za mu yi sallah. Aka ɗauke ruwan kuma. Eh? Kuma shi mutumin wanda yake bako yana ji. Don haka su kuma 'yan mutanen gari aka shigo da safe aka yi sallah, kawai sai aka fara buga riga, haba kwana 40 muna neman ruwa, ai mun yi addu'a, ai mun ja yasin, ai mun yi kaza. Shi dai ya san wanda ya addu'a. Shi wanda ya addu'ar kuma ya koma gefe kamar da ɗaya duniya ba, bai cewa kowa komai ba, sai karatunsa yake yi. Aka watse daga sallah duk aka bar shi, shi bako yana nan. Lokacin da ya gama ya sallar duha zai fita, sai bakon ya bi shi, ya bi shi har gidan da ya shiga. Sai ya zo sai ya ce a sallama mai gidan. Aka sallama, sai ce da Allah yana neman wani mutum. Ya ce anan fa wajen sai da bayi ne, in dai ba bawa za ka saya ba, bayi muke sayarwa anan. Sai ce eh to akwai wani mutum da nake nema. Aka je aka kawo wannan, ya ce ba shi ba, wannan ba shi ba.
Duk aka bayin ne aka ce su suka rage, babu wani sai wani mahaukaci. Ya ce yana ina? Aka ce gashi yana ta karatu. Aka ce ya kira shi, aka kira shi ya zo. Sai ce yawa shi nake magana. Ya ce shi kake so? Ya ce baya da hankali. Ya ce a sayar man da shi a haka. Ya ƙi daga kuɗi ya bayar. Mai gidansa ya ce to yanzu kaga wannan shi ne mai gidanka ya sanya ka, sai ka bi shi. Ya ce to. Ya bi shi yana ta karatu. Suna cikin tafiya sai suka je daidai wani masallaci. Sai shi wannan da suke ɗauka mahaukacin sai ya tsaye da wannan mutum. Sai ce da Allah ina tambayar ka, me yasa ka saye ni ne? Kowa yana ganin na mahaukaci. Ya ce eh, ai jiyan nan da ka yi addu'a a masallaci, sanda ka shigo ka yi addu'a ina nan, ka ci gaba da karatu kuma ka yi addu'a ka ɗauke ruwa ina nan har ƙarewa ka, shi yasa ni nake son ka. Sai ce to ina jira. Sai ina zuwa. Sai alwala, sai ya shiga masallaci, ya je raka'a biyu, sajudan ƙarshe sai ce ya Ubangiji, ya ka bayyana da sirrin da ke tsakanina da kai, kuma ɗauke ni kawai kamar da ni wajenka. Tasu wanda bai yi ba kenan. Baƙo ya yi ta jira, ya ta jira, ko da ya je ya tafi. To akwai mutanen da suna da matsayi a wajen Allah wanda in suka ce kawai Allah za a yi ne, wai a tsaya ma ya zal jalal ya a'a, su direct suna da direct connection ne, ba a neman direct line ne na Allah suke da shi, da sun kira ya ɗauka kuma baya yankewa. To shine suka ce shi ma Annabi Yusuf wannan direct line ɗin shi yake gaya wa Allah, illa tasrif anni kaidahunna, in baka karkatar da makircin nan nasu ga waje na asba, to zan je in aikata din, wa akun minal jahilin, kuma zan kasance cikin mutane jahilai. Fastajaba lahu rabbuhu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Yana wannan addu'a, fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijin sai ya karɓa addu'ar tasa. Wace addu'a? As-sijnu ahabbu ilayya, zaman kurkuku, zaman prison ya fi soyuwa zuwa gare mimma ya da ona ne ilai, bisa ga abin da suke kira na in aikata na alfasha. Fasarafa anhu kaidahunna, sai ko Allah ya karkatar da makircin su daga gare shi. Innahu haƙiƙa shi Allah Tabaraka wa ta'ala huwa sami'u, shine mai ji na addu'o'in bayansa, al'alim kuma sani. To sai yayi mai
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To yanzu fa mata musiba kuma ta sake aukuwa a cikin gari. Matan nan da suka zo mitin sun bijirewa mazajensu. Kowanne ya dawo gida ta ce Yusuf ne, ta gaba shi ta turkuɗe ka. Kaga Yusuf ya zama masifa kenan a cikin gari. Yusuf kawai ko ina, kowane gida Yusuf kawai. Da ta kalle ka ce kai ba Yusuf ba ne, Yusuf ba ne waje. To abun ya damu mutane, shine sai aka ɗauko magana aka kawo fada. Tunda dama matan manya ne, matan ministoci ne, suka zo wajen Her Excellency. To yanzu aka ministoci aka tattaro aka zo wajen Prime Minister. A ce ga fa halin da muke ciki, me yake faruwa ne? Prime Minister ya ce to sirri ya bayyana, gashi gashi abin da ya faru. To yanzu me ya kamata a yi? Wasu kai Yusuf ɗin kawai mu kashe shi. Prime Minister ya ce ya za a kashe mutum bai yi laifi ba? Laifi me za a kashe shi? So a ƙarshe aka ittifaki cewa to abin da za a yi mafi sauƙi shine a je a sa shi a prison ɗin, sai shekarun da mata sun manta da shi, sannan a fito da shi, a fita da shi. Amma in ba haka ba, su ɗin ba za su gane kan matayensu ba. To sai aka ittifaki ce a kai shi prison. Dama kuma shi ya roƙa, asijin ahabbu ilayya. To yanzu an zo an yi meeting kuma an riga an yanke hukunci a kai shi prison. Shine Allah ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya, ya ce thumma badalahum, sannan ta bayyana gare su, bi ma'ana suka yi meeting kuma suka yanke hukunci, suka dacewa min ba'di ma ra'awul ayati, bayan sun ga ayoyi bayanan cewa tabbas Annabi Yusuf bai yi wannan laifin ba, amma akwai buƙata a ɗauki mataki a kansa, cewa la yasjunannahu hatta hin, lalle a kai shi cikin prison har zuwa wani lokaci, a bari sai mata sun manta da shi, sannan a fita da shi a san ƙasar da za a kai shi. Sai ya ce me?
ودخل معه السجن فتيان.
Tauba.
قال خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Yanzu episode number 6 ya ƙare, mun shigo episode number 7, shine zuwan kusa shiga prison. Yana zaune kawai sai ga dogarawa sun zo. Dama duk fadan ba wanda bai san shi ba, kuma irin kyakkyawan alaƙansa da mutane tasa kowa yana girmama shi. Hatta dogarawa DSS da aka aiko su kai shi prison, su kansu sun san darajarsa. Suka zo suka ce masa, ya kai Yusuf, ka yi haƙuri, saƙo aka ba mu, da Allah ka yi haƙuri, ba laifinmu ba ne, an yi umarni mu kai ka prison. Sai ce ya gode Allah, dama abun da ya roƙa kenan. Ya tashi ya ban kwana da mutanen da ke fada, ya tashi aka ɗauke cikin karamci. Sarki prime minister ya sa aka ba da motarsa da ita za a kai shi prison. Duk da wannan abun har yanzu yana da martaba da matsayi a wajen prime minister, kuma ya san cewa bai aikata ɗin ba, kawai dai lalura ce ta sa dole a kai shi prison don a tsira daga kamakircin mata. Aka kai shi prison. Lokacin da aka sauke shi za a shiga prison, sai aka yi gamdakatar, aka yi sa'a ga waɗansu mutane guda biyu su ma daga fadar sarki. Prime minister fadarsa daban, sarki kuma fadarsa daban, kamar yadda ake da president da prime minister. To yanzu waɗannan su sun fito daga fadar sarki ne, an gane? Su kuma laifin da ya kawo su daban. Su biyun amintattun bayi ne wanda sarki ya amince musu. Ya amince musu, ɗaya ke dafa masa abinci, ɗaya kuma shi ke bashi abun sha na giya. To sai aka zo abubuwa suka yi tsami, aka samu masu son su yi juyin mulki a kashe sarki. Ya za a kashe shi? Ba yadda za a kashe shi tun akwai matakan tsaro a cikin gidan fada. Ba hanyar da za a bi sai dai a bi ta hanyar mutanen da suke bashi abinci da abin sha su sa mai poison. In sarki ya mutu kaga mun huta. To sai aka biyo ta hanyar su, aka ja su a jiki, aka yi musu alkawari, kun ga yanzu ga abun da muke so, abun da muke so, kun ga ga wannan poison din ba wanda zai gare, is tasteless and odorless. Ku saka a cikin abincin sarki, kai ma ka sa a cikin abin shansa, in ya sha ya mutu, ba mu maku mukami mai kyau, kowannen ku za mu ba shi minista. Da farko shi mai shayarwa ya so ya yi girma, sai ce kai bari shi kenan, da wannan zama kullum ana ta bauta, in ji wancan, kai haka za mu zauna shi kenan mun dinga bauta, gashi ma za a zo a yi muna, kawai mu karɓa. Sai kowa ya karɓi prison, ya karɓi poison kai. Suka je, mai dafa abinci shi kan automatically shi ya zama minista, kawai je ya sa poison a ciki. Minister Cook. To shi mai ainihin sa wa giya, mai ba sarki giya ya matso masa, shi kan ya je ya saka, sai ya tuna rantsuwar da ya yi fa, amanar da aka bashi. Don duk sanda za a saka wannan aiki sai an rantsar da kai, ka rantsa cewa za ka riƙe amana, ba za ka bari a cuci sarki ba. To wannan abun sai ya tayar mar da hankali, kawai sai ya fasa, ya ɗauko giya ya zo ya kawo ma sarki kamar yadda ya saba. Gashi tsaye, ga mai dafa abinci a tsaye, sai kallon juna suke yi, watan an san an ƙulla mugunta. Sarki ya zo za a zauna a ci abinci, shi bai sa poison ba, amma ya san ɗan uwansa mai dafa abinci ya saka. To yanzu me amfani shi bai yi ba kuma ya bari a cutar da sarki? Don haka sai ya ce sarki zai ɗauki abinci zai ci, sai ya ce sarki karkaci abincin. Sarki ya kalle shi ya ce don me? Ya ce da Allah karkaci, karkaci. Sarki yana mamaki, sai ka gaya mun dalili. Ya ce ai kaji kaji kaji. Mai dafa abinci sai fara makyarkata, jikinsa na rawa, wallahi ba gaskiya ba ne, kaza kaza. Sarki ya ce to in haka ne a je a kawo man karnuka guda biyu. Sai aka ɗauki giya aka ba ɗaya sha, aka ɗauki abinci mai poison aka ba ɗaya ci. ‘Yan mintota shi wanda ya ci poison nan take buga ya mutu, shi wanda ya sha giya ya ta hauka yana ta haushi. Sai sarki ya ce to yanzu abin da za ku yi man kenan, to yanzu dukkan ku ko biyu a je a kai ku prison, Sai na yi bincike, an gama bincike, an gano wanda suka saka ku da sauransu, mai gaskiya a bashi gaskiyarsa. Shine dalilin za su kai prison. To coincidentally sai gashi kuma lokacin da Yusuf zai shiga, kaga ya samu abokin shiga kenan. Shine Allah yake ba mu labari a wannan aya, yace wa dakhala ma'ahu sijna fatiyan, sai waɗansu samari guda biyu suka shigo, suka shiga kurkuku tare da shi a lokaci ɗaya. Suna cikin kurkukun da shigansa, duk inda mutumin kirki ya shiga sai ya gyara waje. Shigan Yusuf a kurkuku sai da ya canza tsarin kurkukun gaba ɗayansa. Da ba tsafta, haka ake zama da ƙazanta. Annabi Yusuf ya ƙirƙiro sanitation, yadda za a dinga tsaftace waje, da wanda ba sa wanka ya dinga sa su yi wanka. In an kawo abincin, har yanzu prime minister fa yakan sa a kawo masa abinci daga wajensa. Wasu ka ce a'a, Zulaihan ce duk da ta kai shi prison ɗin nan, amma tana sa a kai masa abinci, saboda so bala'i ne, hanyar tana son kayanta har yanzu. Don haka sai ta sa a shirya mai beta a ce a kai prison. In ya kawo sai tattaro duk 'yan prison a zo a ci tare. Wannan sai yasa suna ƙaunar Yusuf, suna tsananin son sa. Cikin abun da yake masu na ban mamaki shine abincin da ake kawo a cikin prison ɗin a kowace rana, sai Annabi Yusuf sai ya gaya masu ya ce yau da safe za a muku koko da kosai, kuma wallahi shi za a kawo. An jima sai ya ce za a yi jollof rice, kuma ita za a kawo. An jima ya ce tuwon shinkafa, kuma shi za a kawo. Sai abun yake ba su mamaki, sai suke tambayarsa, sai ce ai shi ba wai yana da ilimi na taurari ba ne, a'a, Allah ne yake masa wahayi. Da haka sai zan mai matsayi mai martaba a cikinsu. Har ma an waye gari duk wanda ya mafarki sai Yusuf ya fassara masa. To yanzu waɗannan samari guda biyu, da mai shayar da abin sha da mai ciyar da abinci, sai ɗaya ya mafarki, shine mai ciyar da abinci, sai ya mafarkin cewa gashi ya zo, an zo an fitar shi daga kurkuku, kuma an mai shayar da giya kai, an fitar da shi daga kurkuku kuma an mayar da shi kan aikinsa. Gashi yanzu ya yi mafarki yana shayar da sarki giya. Shi ma wancan don iya yi sai ce ai ni ma na yi mafarki, amma mafarkin da na yi, na yi mafarki ina ɗauke da waina, masa kenan, an gane, watan tsuntsaye suna ci a kanta, kuma mafarkin na ƙarya ne, amma shi ma yana son a ce shi ma ga wani abu dai. To sai suka kawo abin wajen fassara wajen Annabi Yusuf. Shi ne Allah ta'ala yake cewa ƙala ahaduma, sai ɗaya daga cikinsu mai shayar da giya sai ce inni arani a asiru khamra, ni na ganni ina matsa giya ina shayar da sarki. Wa qala al-akharu, shi ma ɗan sai ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni kuma na yi mafarki, na gani a cikin mafarki ina ɗauke da waina a kaina, burodi a kaina, ta'akuluhu at-tayru minhu, ta'akulu at-tayru minhu, ga tsuntsaye na cin wannan biredin a kaina. Yanzu abin da muke so ya kai Yusuf, nabbi'ina bi ta'awili, ka fassara mana, watan ka ba mu labarin fassaran wannan mafarki, inna watan inna naraka minal muhsinin, domin muna ganin ka kai cikin mutanen kirki, mun san kai kamamme ne, mutumin kirki. Tunda muka zo prison ɗin nan ba mu samu ainihin wata matsala ba face ka samu yadda za a warware ta. Duk wanda ya samu matsala a kurkuku Yusuf ake kawo ma. Sai gashi ya zama shugaban 'yan kurkuku gaba ɗaya, kowa ya sallama, ya samar da tsari mai kyau. Hatta abinci da ake kokowa in an kawo a zubar, Annabi Yusuf ya karanta da ba haka ya kamata ba, kamata yan kawo abincin kowa ya zauna, shi yake iba ya sabin kowa da kansa. Sayyidul qaumi khadimuhum. Don haka sai zama abun ƙauna a wajensu. To yanzu gashi sun ce sun yi mafarki, suna neman fassara. Me fassarar?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما.
Ina.
ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Ƙala, to yanzu maimakon Annabi Yusuf ya je direct wajen fassara mafarki, to sai ya fara ɗora su akan siratul mustaqim. Na farko yana so Ya fitar da kansa, kar su ɗauka cewa shi wani aljani ne ko yana fani da aljannu ne. Bari ya wanke kansa, yana shi annabin Allah ne, yana karɓa wahayi ne daga wajen Allah. Shi yasa sai ce la ya ati kuma da'am, abu ne sananne a wajen ku, lalle ba wani abinci da zai zo maku turzaqani da za a ciyar da ku da shi wannan yini, illa nabba'atu kuma bi ta'wili, face na ba ku labarin zuwansa qabla an yi ate kuma, tun kafin ya zo maku. Kun tabbatar da wannan. To amma ku sani, zalikuma mimma allamani rabbi, duk wannan abu nake ba ku labari yana ga cikin ilimin da Ubangiji na ya sanar da ni shi, ba aiki na ba ne, ilimi ne da Allah ya bani. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi, ni hakika na bar addinin duk mutanen da ba su yi imani da Allah ba, su ne masu bautar gumaka. Wahum bil akhirati hum kafirun, kuma su kafirai ne game da lahira, bannan ba ne wannan addini. Sai ya ce me?
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To tunda na ba addini masu bautar gumaka, yanzu ba addinin da nake sai addinin iyayena. Wattaba'tu millata aba'i, kuma ina mai bin addinin iyayena Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub mahaifina. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, ni ba mu kasance ni da iyayen nan nawa ba mu kasance masu shirka da Allah da komai ba, muna bauta Allah shi kadai. Zalika min fadlillahi alaina, wannan yana daga cikin falalar Allah akan mu, ni da iyayen nan nawa, wa alan nasi, kuma mutane gaba ɗaya. Domin falala ce Allah ya aiko wanda zai karantar da ku tauhidi ku samu aljanna. Walakin aktharan nasi la yashkurun, amma da yawan mutane ba sa godiya ga wannan falala na aiko Allah ya aiko wanda zai karanta da ku addini. Duk mutanen da suka samu malamin da zai ce Allah ya ce, annabi ya ce, wallahi babu falala kamar ta. Duk inda za ka samu za ka yi abu a ce ga yanda Allah ya ce, ga yanda za ka tsira, ita ce babbar falala. To mu yanzu falalan mu shi ina, wa zai ba mu ilimin inda dala za ta fito, ya za a yi mu samu kuɗi, yawa shine falala. Ina fata an fahimta. To amma falala mafi girma shine ka samu wanda zai ɗora ka akan hanyar aljanna. Allah ya samu a ciki. To sai ya ce me?
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
To yanzu ya gama ɗora su akan tauhidi. Me yasa wuta ba? Gurin mu shine kowa ya shiga aljanna. Amma ka zo kai wa'azin ka kawai wani dan wuta ne, ku tura shi can, a je shi falo, a je shi a kushin. Kowa ya gaya masa akwai kushin wai aljannan nan da muka ce akwai yancin banza ma, to me na bakin ciki wani ya shigo? Ka yi ta fatan mutane su shiryu a shiga aljanna kawai, ba wanda zai shiga gidan wani. Kuma in an shiga gidajen ma sai sun rage. To me kake wa bakin ciki kake mutum wuta? To shine ke cewa ya sahiba yassijini, ya ku abokan zamana a kurkuku, a arbabun mutafarriqun, in tambaye ku mana, shin allola daban-daban khairun su ne mafi alkhairi, amillahul wahidul qahhar, ko bautawa Allah wanda yake makaɗaici marin jayi, wanne ne yafi? Sai ya ce me?
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya ce mata abuduna, ba abun da kuke bautawa na gumaka illa watan mata abuduna min duni, ba abun da kuke bautawa kuma bayan Allah illa asma'an, face kurin sunaye ne da kuka kirkiro, Sammaitumuha antum wa aba'ukum, wanda kuka sanya su ku da iyayenku. Ku ce wani Lata, wani Uzza, wani Manata, wani kaza, dukkan abin da ake bauta sunayen da kuka kirkire kuka sanya wa gumakan nan. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai sauka da wata hujja na ce a bauta ma waɗannan abubuwan ba. Inil hukmu illa lillah, ba wanda hukunci ke hannunsa in ba Allah ba. An gane? Ba wanda ke da hukunci a hannunsa sai wa? Sai Allah. Ya ce amara Allah ta abudu illa iyahu, kuma cikin abun da ya hukunta ya yi umarni da shi, kar ku bauta wa kowa sai shi kadai. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye, addini mai kakke, addini daidaitacce, in ji Allah. Walakin aktharan nas la ya'lamun, amma da yawan mutane ba sani ba cewa Allah shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. Ya sahiba yasijini.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه.
Eh na'am.
قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
To yanzu kaga ya ɗora su akan mai akan tauhidi. In ma dai ta mai faruwa ta faru, mutum ya mutu musulmi, alhamdulillah. Yanzu tunda tauhidi ya shiga su, kaga duk abin da zai biyo na bayan fassara mafarkin zai masu sauƙi. Yanzu mutum ne ya kama matsala, to in baka ɗora shi akan tauhidi ba, to duk abin da za a gaya masa yana da matsala, yana da wahala, bai shiga rikici ba. To amma yanzu da sun san tauhidi, sun san cewa Allah ke shi ke hana, ko da fassaran ta faɗo negative, to kaga za su ɗauki ƙaddarar Ubangiji. Shi yasa ya ɗauko wannan maganganu ya gaya masu. To yanzu da ya tauhidi ya shige su, sai ce ya sahiba ya sijin, ya ku abokan zamana a kurkukun nan, amma ahadukuma, amma ɗaya daga cikin ku shine mai shayar da giya ɗin nan, fa yasqi rabbahu khamra. Shi kan bayan kwana 3 za a zo a fitar da shi, an gama bincike an gano bai da laifi, kuma zai je ci gaba da aikin shayar da giya. Kaga shi nashi judgment kenan, kuma shi mafarkin da yayi. An gane? Wa amma al-akharu, amma shi ɗayan mai ciyar da abinci, fa yuslabu, shi kan za a je a tsire shi ne, a kashe shi, a tsire shi, fa ta'kulu at-tayru min ra'si, tsuntsaye za su dinga ci daga kansa, watan gawarsa tsuntsaye za su dinga ci. Yana jin haka sai ce wallahi ƙarya ne kai, ba mafarki da ya ce a'a, qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, an riga an hukunta duk abin da ka tambaya ɗin nan, da gaske kake ko ba da gaske kake ba, haka yake. Shi yasa baya da kyau mutum ya ƙarya mafarki. Annabi ce innal minna min firal fira, yana daga cikin mafi girman ƙarya an yaral insana ma la yura, mutum ya ce yayi mafarki abin da bai gani ba. Don kana iya mafarkin kuma ya zo in sharri ne ya zama gaskiya za ka zama. So baya da kyau abin da baka yi mafarkin sa karka ce kayi, karka ce kayi. Kaga shi fa mafarkin ƙarya ya, don ya ji dan uwansa ya ce yayi mafarki, ya zo a fassara masa, shi ma dan iya yi, shi ma yayi. To gashi nan ka jawa kanka. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, an riga an hukunta al'amari wanda kuke tambaya a kansa. Sai ya ce me?
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
To yanzu Annabi Yusuf ya ce musu fassarar mafarkinsu bayan kwana 3 za a zo a fitar da su, ɗaya zai koma aikinsa saboda an gano bai da laifi. Amma shi wannan mai ciyar da abinci, mai dafa abinci, an gano lalle ya sa poison, an haɗa baki da shi, kuma ya amince ya aikata abin da aka nema na conspiracy, don haka za a je a kashe shi. To sai Annabi Yusuf da aka zo bayan kwana 3 za a tafi da su, sai ya ce ma wannan da zai je wajen sarki, prime minister zai je wajen sarki, sai ya ce masa da Allah in ka je, in ka koma aiki, kamar alfarma guda ɗaya, ka gaya wa sarki da Allah a kowane saurayi yau shekara 7 an aje ni a cikin prison waiting trial, ni ba a ce man komai ba. Ka gaya wa sarki a kowane saurayi an aje shi babu haƙƙinsa, ban yi laifin komai ba, da Allah a tuna da ni a fitar da ni. To ashe wannan magana da Yusuf ya yi alayhi salatu wassalam kuskure ne, don ta taɓa tauhidinsa. Wa ya roƙa ya kawo shi? Allah. Wa ya roƙa ya kamata ya roƙa ya fitar da shi? Allah. To sai ya kuskure ya ce a gaya wa sarki.
Sai Allah ce to shikenan, za a gaya sarki za mu ƙara ma shekaru kuwa. Shi saka fa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ba inda zaka kai ƙara da ya kai wajen Allah. Duk wanda zaka gaya wa sai Allah ya ga dama zai yi, da kai da kaya duk mallakar waya ne. To don menene zaka ce ka nemi taimakon wane? Ba wai an ce ba a neman taimako ba in yana da hali, amma irin tasa matsayinsa na annabi, kuma shi ne ya roƙi Allah ya kawo shi wajen. To tun da kai ka roƙa kuma ka gaji, sai ka ce to Allah na gaji, a fitar da ni, sai kuma fitar da kai. To ashe wannan maganar da ya yi ya jawo wa kansa shekara 7 da ya yi, sai da ya ƙara wasu 8. Aka mantar da wancan gaba ɗaya, kuma aka mantar da sarki da prime minister dukkansu sai bayan shekara 8, shekara 15 a cikin kurkuku a dan kace baka zina. Wannan jarrabawa ce. Idza ahabba Allahu abdan ibtalahu, in Allah na son bawa sai ya dora shi akan jarrabawa. Duk wannan fa ana so ne a ba Annabi Yusuf training saboda za a ba shi aiki nan gaba. Shi yasa ƴaƴan nan namu tuka-tuka ta sai addiye masu kama da auduga, wallahi ku ba su training. Waɗansu wallahi in an bar duniya komai ba su iya yi. Ku ba yaran ku training, ba wai so ba ne ka bar yaron kai abin da ya ga dama. Da matan da mazan, akwai wanda ba sa iya wanki da kansu, ba sa iya hatta underwears na sai an wanke masu. Abin kunya ne, abin kunya ne a ce wani ƙato zai wanke underwears naki ko wata yarinya mace irinki. A je a ce yarinya an aurar da ita ko indomi ba ta iya dafawa ba. Eh? Da Allah yanzu an bani auren wannan yarinya ba an bani aiki ba. Ku karantar da su su saba da wahala. Eh? In ma karatun za a je a sa su, alal aƙalla da mutum ya ji cewa yana wani ƙoƙari. Amma wai kai ba ka son ɗanka ya wahala, kuma kai wahalan fa kai ka sami abun nan. Eh? Wahala ka yi fa ka samu abun nan, kuma shi ya kawo ka wannan matsayin. Amma yanzu ba ka son ɗanka ya wahala, yana kwance tun safe har yamma. Waɗansu ko sallah ma ba a tashe su, bacci yake ka a tashe shi, har gaida Allah ma bacci yake yi. Eh? Ka ga yaro jakansa ta makaranta ma bai san ya ina take ba. In ya dawo direba ya ɗauka, a ba house girl ta kai. In zai tafi, "House girl, ina aka aje jakan wane?" A'a, "House girl, where is his bag?" Ai ta mata tsawa. Dan makaranta kuma bai san inda jakansa take ba. Eh? Uniform nasa bai sani ba. In ya cire nan zai aje, inda ya cire nan zai aje, sai da a ɗauka a kai a wanke, a goge kuma aje. In ana nema a ce house girl kawo masa. Wallahi waɗansu ina gama kashi ma wannan inda da hali sai a yi musu shi, don dai ba hali. Wallahi sai a yi musu shi. Akwai wanda fa a gadonsu ake kawo musu abinci fa su cika ji an ce, "House girl, come and come this plate." Kwanon ma ya kai kicin ba zai iya, balantana ta wanke. Ba sa iya komai, komai sai a ce sai an yi musu, a dafa su ci, inda suka ci su bar wajen. Haba jama'a, ba musu adalci ba, wala mun zalunce su. Don ba mu da garantin wa za su aura. Don kayi arziki ba dole ba ɗan ka yi arziki. Don kin aure mai arziki ba dole ba ƴarki ta aure mai arziki. Don haka a koya masu training ne za su fuskanci rayuwa. Shi ya saka boarding take burge ni wallahi. A dinga kai su boarding a kwakwaɗe su, su ji. Amma ɗan boarding ne, ɗan kullum cikin dai ya zo daga gida, ya fito daga falon babansa AC, mota AC, ya shiga makaranta kuma sai an kai shi makaranta mai AC. Ba haka ake ba? Sannan ɗan AC. Eh? To ba nan ba, mafi girman cuta bai kai hatta jarabawa sai an zauna musu. A biya kuɗi a zana masu jarabawa. Saboda Allah, ina rayuwa take? Ana hira da wani bature ya ce yanzu abun da intanet ta muna ɓarna ta rusa ƙwaƙwalwar mutane gaba ɗaya. Yanzu yara kaf ko assignment aka bayar ba mai bincike, sai dai a tura intanet ta gaya masa. Karatu ya yi ƙaranci, rubutu ya yi ƙaranci, ba rubutu ba karatu, to ina ilimi zai zauna?
Mutumin da ya je aka ba shi assignment ya yi downloading daga internet, ka ce ya karanta mashi, zai sani ne? Amma mu da muka yi till day break, ba gashi muna karantowa ba? Ai ba mu yi karatu internet ba. Dukkan kuna ba ka karatu sai guda guda. Duk wanda suka yi karatu a cikin kwadateje sun san ba internet karantar da su. An raba dare tun ana sa candle an yi karatun. Amma yanzu wai wannan takau, wai kada yaro ya wahala. To in bai wahala yanzu, zai wahala nan gaba. Da ku ba 'ya'yanku tarbiyya, tarbiyyan da ko da rayuwa ta canza suna iya dogara da kansu. Amma halin da muke ciki a yanzu da muke koyawa 'ya'yan, wallahi 'ya'yan arna an fi ba su tarbiyya da namu. Ba na gaya muku Fashola yana gwamna ba, amma ɗansa in ya dawo daga jami'a gareji ake tura shi, gareji ya je ya koyi gyaran mota ba. Mechanic ɗin nan mai datti haka yake kai shi gareji. Kuma kun sa abin mamaki, haka kurun sai ya kai surprise visit ya gani shin yaron nan da yana ɗan gwamna ko ana shagwaba shi ko yaya. Kawai sai ya faɗo gareji ya ce, "Where is my son?" A ce ga can ƙarƙashin mota. Ce, "Ok, thank you." Kuma yaron ya ɗauka wa kansa saboda uban bai yadda masa da wannan ba. To amma mu an nuna masa kuɗi, eh, kawai duk abin da ke mun tara maka. Wa ya gaya maka wannan taron zai tsayar da shi? Kai ka taron? Ba Allah yake ajiye in ya tarwatsa su ba. Yanzu akwai yaron da aka gaya man ɗan gidan wani babba ne wanda ya ritaya a cikin manyan arewa. Saboda bala'insa, mun je umara Disamba, wani yake gaya man, ya ce idan ya shiga club kowa kama yarinsa yake gudu, saboda yanzu na in hago ta yana sai sa DSS ma duka ya kwashe ta. Kuma yanzu an yi ritaya, sai mun ga ta tsiya. Wannan tarbiyya ce? An ce ya sace $1 million ya gudu. To dama kayanmu ne. Ba tarbiyya ba ne. Da yawa certificate da 'ya'yan manyan nan suke da shi ba na karatu ba, na saya ne. Don aje interview a gani mana, wanda suka cancanta a yi su yi, ba za su yi ba. Sannan in sun zo kuma aikin ma kuma aikin sai an kai su inda wanda ya cancanta ba za a saka shi ba, sai a kai shi gwababbu shafaffu da mai. Dama ka kai shi ko irin su NNPC da albashin ma abin da ya saba kashewa bai kai albashin ma ya albashin bai kai abin da ya saba kashewa ba. Yaro ya saba a wata ya kashe 500,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Ga yaman inda zai kai za a kai wannan aikin da zai samu wannan kuɗi. Yanzu ga yaman ministry ɗaya da ake biyan miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Sabilillahi. So a shahid shine mu yi grooming yaranmu. Let us catch them young. Tun suna ƙanana mu koya musu rayuwa. Karka ce duk abun da yake nema sai ka bashi, wallahi za ka ji kunya. Wani abun ma kana da hali ka ce ba za a yi ba, don ya san wahalan ma da ake a same shi. Wani lokaci daga hutu suka dawo fa, uban zai fi tafi aiki ya yi kwadago a samo kuɗi, amma suna kwance a gida. Ka tafi da shi mana, ka je shi ko ofis ne, ba shi wani assignment, ce karance man littafin nan kafin a jima, kuma zan ma tambayoyi, ko kuma yi man aikin nan, kai ko ba komai zanna a ofis ɗin nan ina ganin ka, je ebo man ruwa, wanke man motar can. Duk wannan ba a saka su. Saboda me? Shi ɗan gata ne, ubansa ya sata ya ajiye. Kuma duk wannan kuɗin wallahi na sata ne, duk na sata ne. Kuma na sake maimaita, na sata ne. Shi yasa ma Allah ke san ‘ya'yan suke zama haka. To irin wannan rayuwa ita ce arewa yanzu. Abin da ya same mu kenan, abin da ya same mu kenan. Mun bari da 'ya'yanmu da matanmu, shikenan dukiyar gwamnati ta zama ganima. Ka kalli fa, matar gwamna za ta zo tana ba a zo ana leƙa dala, wani don yayi magana kawai a kama shi a ɗaure shi, wai yayi laifi? Eh, mutumin da zai fito gaban mutane ce an yi gyaran borehole 25 akan 1.2 billion naira, wai haina da bakin zai ɗaure wani mutum?
Jiya nake gani wani renin wayo aka turo man, wai wani abu, wai an cire 285 million naira za a karanta da ladanci, ladannai, kiran sallah. Wai har ya samu kuɗi da wai za a karanta da kiran sallah a Sokoto. Kiran sallah za a karanta da masu kiran sallah, kiran sallah. Wannan dai kiran ko za ka je ka ja naka. Miliyan 285 wai za a karanta da kiran sallah. Don Allah, kiran sallah ne matsalan mu? Kiran sallah. Don Allah ina roƙonku, don Allah mu taimaka wa yaran nan. Wallahi ba soyayya ba ne. Mu taimake su, mu yi grooming nasu suna ƙanana, saba da waɗan abubuwa na wahala. Kada yaronka ran da baka nan bai da bai bashi kuma bai san yadda za a nema ba, wallahi zai shiga wani yanayi. In mace ce ta shiga karuwanci, tun ta saba da kuɗin kuma ba kuɗin, kuɗin zai ƙare. Kun ga dai Annabi Yusuf, Allah ƙaunarsa fa yake, amma kalli wahalan da ya saka shi a ciki. Duk son da kike wa ɗanki, wallahi bai kai son da Allah yake wa Annabi Yusuf ba. Amma ku kalli jarraba da aka ɗoro shi a kansa, aka rabo shi da ubansa, aka jefa shi a rijiya, aka fito da shi, aka sai da shi matsayin bawa a cikin gidan bautar ma ya shiga problem, aka kai shi kurkuku, kuma ya ce a tunata a fitar da shi, kuma ya ƙara laifi, aka sake ƙara masa shekaru 15. Duk wannan ƙiyayya ce? Soyayya ce, don Allah yana son ya training nasa, yana son ya training nasa. Yanzu ko ɗan ciyaman ba za ka same shi yana aikin wahala ba, don ya gane ka yafi ƙarfin haka, ballanta ɗan gidan gwamna. Eh? So duk ire-iren wannan ya kamata da Allah mu sassauto da al'amura, mu taimaki yaran nan, mu ba su training da ya kamata mu ba su. Kar mu yadda shauƙi ya ɗauke mu da soyayya mu ce ba ma son su wahala. Allah shi ya sanya rayuwar ma gaba ɗaya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin. Wallahi da wahala aka halicce mu. Duk jin daɗin da za ka yi ma shi ma wahala ne. So ne dai wannan shine nasiha ta Allah ya ba mu ikon gyarawa. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ya ce ma wancan da zai fita, wa qala lilladhi dhanna annahu najin minhu adhkurni. Shi wannan da Annabi Yusuf zai ya tabbata zai tsira, za a mai da shi aikinsa, sai ya ce masa da Allah in ka fita udhkurni inda rabbik, ka ambaci labari na wajen mai gidanka sarki, ka ce akwai wani bawan Allah saurayi da aka saka shi a kurkuku dalilin bai yi laifin komai ba, yau shekara 7. Fa ansahu shaitanu, sai shaitan ya mantar da wancan mutum ya faɗa wa sarki, ai zikr rabbi, tunatar da mai gidan nasa. Fala bitha fi sijni, sai annabi ya zauna, Annabi Yusuf ya zauna a cikin ainihin kurkukun nan bid'a sinin, waɗansu 'yan shekaru. Yan ce bid'a daga 13 zuwa 15. Kuma magana mafi inganci shi yayi 7 a farko, wannan magana ta ja masa kuma aka ƙara masa 8, yayi shekara 15. Wannan shine ƙa'idar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana son ka mai da al'amari zuwa gare shi. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon mai da al'amari zuwa gare ka. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu hamidun qaribun mujibud da'awat wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I need prayers for my son with my late parents. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give him, okay, from my late parents. I need prayers for my son with my late parents. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide him aright. May Allah take care of him on your behalf. Da Allah menene matsayin mai yin addu'a sai yana neman Allah ya sa ba wahalar banza muke yi ba? A duk lokacin da muka yi wata ibadan muka gama azumi ko kuma watan ko makamancin haka. Please a yi min bayani matsayin wannan irin addu'a. Eto idan yana nufin cewa kada Allah ya sanya wannan aiki ya zama aikin banza, watan haba'an mansura, wannan ba laifi ba ne. Domin Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu gabato da aikin waɗansu mutane masu riya da kuma wanda Allah bai karɓi aikin su, sai mu sanya shi zama ƙura abin sheƙi, ya zama aikin banzan kenan.
Sun yi aikin banza. In haka yake nufi, ba laifi ba ne. Kada Allah ya sanya aikin mai zama aikin banza, ya sa ya zama karɓaɓɓe wanda zai kai mu aljanna. Wannan ba laifi ba ne. I have a friend, the husband used to stay for like 10 without bathing, neither brushing his teeth. She is planning to divorce him. To, me ke so in yi tunda Allah ya haɗa da ƙazami? In dai da gaske ne, bai kyauta wa kansa ba, amma a ce mutum dai kwana 10 bai wanka ba, gaskiya wannan ya yi muni. Ko dai ƙiyayya ce sosai, ko dai har da ƙari, kwana 10 ba wanka sannan ba brush. Kai, wannan wani irin ƙazami ne haka? To, inda gaske ne, muna roƙo Allah ya shirya da shi, ya bashi ikon gyarawa. Zama da ƙazami bai da daɗi, gaskiya bai da daɗi. Kuma ko kotu kika je, matakin farko da za a ɗauka, alƙali ba zai ce a yi saki nan take ba, sai an ba shi lokaci, an cilasta shi ya gyara. Alƙali sai alƙali ya wanka sau ɗaya a kowace rana, eh? Ko kuma in ana ganin cewa bai saba ba, sai a ce to, after every 2 days ka yi wanka, sannan brush ka yi sau ɗaya, eh? Maimakon kila brush sau uku, a ce to ya sau ɗaya a yini. To kin ga dai an ɗan samu sauƙi. To in ya fara daga nan, sai alƙali ce kuma bayan wata ɗaya ka dawo, zan ƙara wani abu. Haka ya kamata a ƙa'ida, amma kada alƙali ya saurin raba aure saboda wannan. A ɗora shi akan abin da ya kamata ya yi. In Allah ya sa ya gyara, fa ni'ima. Allah ya bashi ikon gyarawa. Please, Malam, include my father in your dua. He has been in captivity for more than 3 weeks now. May Allah protect him and return him back to us soonest and safely. Muna roƙo Allah ta'ala ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Allah kuma ya masa mafita kamar yadda ya masaura mafita. Allah ya fa duk wanda suke cikin wannan hali mafita daga hannun 'yan ta'adda. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa. Allah ya dawo da shi lafiya a kan lokaci. Allah ta'ala ya tsare shi, Allah ya cusa masu yadda za su sallamo shi ba tare da an shiga wani hali ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك إليك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.